Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a wannan rana ta Laraba a daidai wannan lokaci mai albarka da muke tare da babban malaminmu, wato Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah hafizahullahu, wanda malam zai mana karatu tare da warware mana wata shubha akan cewa shin yi wa fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sihiri ya yi daidai da Ƙur'ani ko ya ƙaryata Alƙur'ani ne? Insha Allahu malam zai karatu tare da faɗaɗa bayani da kai a kai domin al'umma su fahimta. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu shiga cikin wannan karatu kai tsaye. Assalamu alaikum ya Sheikh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu wa maghfiratuhu. Alhamdulillah Nasiru sunna wal islam wad din bi ahli sunnati, wassalatu wassalamu ala rasulillahi al-amin wa ala alihi wa ashabihi wa man tamassaka bi sunnatihi aw iqtada bi hadihi ila min jaza. Amma ba'du, yan uwa, ine muku gaisuwa irin ta addinin musulunci, tahiyyatan min indillahi mubarakatan tayyiba, wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A ci gaba da zaman da muke yi wanda ya ƙunshi barka da yi wa mutane, wato barka da safiya idan gari ya waye. A yau dai muna ainihin wato a 14 ne ga watan Almuharram, hijira ta babba ɗan babba farin jaka da annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1446 da 47, wanda ya daidai da 9 ga watan shekara 2025, inda waɗannan halƙoƙi ne da suka ƙunshi mai da martani da kuma tahalili na shubuhohin mulhidai zindiƙai, waɗanda jiya da yau ba su da wani ƙoƙari da ya wuce sai sun ɓata sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To godiya ta tabbata ga Allah wanda ya ce dama walaula daf'ullahi nasa ba'dahum bi ba'd, in ba dan Allah subhanahu wa ta'ala yana tunkuɗe wasu mutane da wasu mutane ba, la fasadatil ardu, da ƙasa ta lalace yanzu. Wannan yasa Shehu Abdullahi Gwandu yake faɗa cewa li kulli fir'auna daga Musa sada. Duk lokacin da aka samu wani fir'auna, wato wanda ya ɗaga, wato sai Allah ya ajiye mar Musa mai katuwar sanda wanda zai tumbe a kansa. So saboda haka tunda Qur'ani ke sauka, Allah subhanahu wata'ala ya ce wa annabi wala ya'tunaka bi mathalin illa ji'naka bil haqqi wa ahsana tafsira. Dan biɗa ba zai zo da wata shubha ba face sai ka samu cikin malaman sunna da yanzu akwai wanda sai ya ɗauki wannan shubhar ya yi tahlilinta. To shi yasa malamai suke cewa wajen raddi ga shubha akwai raddi iri biyu: akwai raddi tafsiri, sannan akwai raddi ijmali. Raddi a dunkule, idan kana kan sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, sanda duk kaji dan bid'a ya kawo wani abu wanda ya zamanto sabo ne a gurinka, baka saba jin shi ba, to ka ɗauke shi ka sa shi ɗayan biyu, zaka zauna lafiya. Ko dai ka ɗauka ya yi ma Allah da Annabi ƙarya, abinda babu a addini ya ce akwai. Ka ji na ɗaya, Malam Abu Nusaiba? Ko kuma idan abin da ya faɗa ayar Ƙur'ani ya ja ko hadisi, to ka ƙudirce a ranka cewa wannan ma'anar da ya bayar ba ita Allah da Annabi ke nufi ba, shi yasa ya ba da ma'anar da bayi zuwa ga muguwar ma'ana. Wannan shine tafsiri ijmali. Saboda haka duk wani ahli sunna da zai saurari wani ɗan biɗa, sanda duk ka ji ya kawo wani abu, ka sa shi ɗayan biyu: ko dai ya yi ma Allah da Annabi ƙarya, abin da babu akwai ya ce babu ya ce akwai, ko kuma akwai, zai iya jan ayar Qur'ani ko ya ja hadisin Annabi, amma ma'anar da ya ba su ba haka ma'anar take ba. Idan kai haka zaka zauna lafiya. Kuma ka duba da kyau ka gani, duk abin da ƴan tatsi ne da ƴan shi'a da ɗan kowace tsiya, inda ya kawo abin da yake saɓanin abin da ya tabbata a sunnar Annabi, za ka samu bai wuce ɗayan biyu: ko mutum ya ma Allah da Annabi ƙarya, Ko a'a, akwai abin ya tabbata Allah da Annabi sun faɗa, amma kana bi zaka samu wata muguwar ma'ana ya bashi, shi yasa abin ya bayi zuwa ga wannan ma'anar da shi ya faɗa ya ce an ce. Ka fahimta?
Na'am ya Sheikh.
So wannan shine abu na farko. So kafin mu tafi mu je kan abin da muke so mu yi magana a kansa, kuma wannan guri da muka buɗe, Malam Abu Nusaiba, tana ƙalubalantar duk wanda yake jin cewa isasshe ne shi a gidan karatu akan duk wata matsala da muka ɗauko muka tattauna, amma da sharaɗi ka zamanto a inda za ka zo ka ce za ka tattauna da mu ya zama kai ba mabiyi ba ne, shugaba ne. In turo ka za a yi, ba mu buƙatar a turo ka, wanda ya turo ka shi muke buƙatar ya zo. So wannan shi ne. So yanzu ka saka mana odiyon shi wannan mutumin tukunna mutane su saurara, sai mu biyo bayansa da tahadiri na karatu ɗaya bayan ɗaya a ji. Saka shi mutane su ji.
To masha Allah.
Ɓangare ƙiya. Wato maganan mu akan Bukhari da Muslim ne. Masu bin Bukhari da Muslim muna so mu ba su shawara. Shawarar da za mu ba su shine, yana da kyau ku yi kwamiti, ku yi mitin, wato ƙarairayin da ke ciki a samu lokaci duk a zo a tace su, a bar sauran hadisai irin na ayi sallah kan lokaci, manzon Allah yana da daraja, abubuwa dai haka na alwala da wasu abubuwa. Amma duk wani abu ƙazami yana da kyau ku yi mitin, ku zo ku cire shi. Ɗaya kenan. Idan kuma ba za ku cire ba, to a canza wani Bukharin. Wannan tunda akwai ƙarairayi cikin shi. Ɗaya cikin biyun nan za ku yi kawai ku samu lafiya. Ko dai ku canza wani Bukharin tun da shi wannan an riga an samu matsala, ko kuma a zo a yi mai kwaskwarima. Bari mu leƙa cikin Sahihul Bukhari, ɗauko mana Sahihul Bukhari al-Ramma. Wato babu abin da yake ban mamaki dangane da wannan littafi na Sahihul Bukhari. Duniya ta gan shi. Wato sai irin gaskata kahure da yake yi. Idan kahure suka yi magana kawai sai ka diba Qur'ani ka ga ga magana kafirai, sai ka diba Bukhari kuma sai ka ga magana ta zama iri ɗaya. Mu duba cikin Suratul Isra'i. A Suratul Isra'i al-Ramma, iz yaqulu zalimuna in tattabi'una illa rajulan mashura. Azzalumai suka ce annabin nan da kuke bi ba kowa ba ne, mutum ne wanda aka yi mai sihiri. Kaji ɗaya? Sai cikin Suratul Furqani aka ce wa qala zalimuna in tattabi'una illa rajulan mashura. Azzalumai suka ce wannan annabin ba kowa ba ne kuke bi, mutum ne mashuran wanda aka yi mai sihiri, sihiri aka yi mai, bai san abin da yake ba. Kafirai suka faɗi wannan magana ko ba su ba ne? To ga yanan cikin Sahihul Bukhari hadisi na 3268, ya ce an Aisha, ta daga Aisha, qalat, ta ce suhiran Nabi sallallahu alaihi wasallam, an yi ma manzon Allah sihiri, hatta kana yukhayyalu ilaihi annahu yaf'alu shay'a wa ma yaf'aluhu, har ya riƙa ganin yayi abu kuma bai yi wannan abun ba, sai ya ga yayi abu kuma wannan abun bai yi shi ba, sai ya aikata aiki bai san ya aikata ba, ya je yayi abu bai san yayi ba, ya koma bai san abin da yake ba, in yayi abu bai san yayi ba. Azzalumai suka ce sihiri aka yi mashi, duk abin da yake yi ba wani annabci ba ne, sihiri ne. To sai ga shi ma Bukhari ya ce a'a, sihiri ne aka yi mai, ya ce sunan wanda ya mai sihirin ma Labid ibn al-Asam, wai shi ya ma manzon Allah sihiri, in yi abu bai san yayi ba. To ina magana kafirai da suke cewa ya ayyuhal ladzina zila alaihi zikri innaka lamajnun, suka ce kai annabi kana da taɓin hankali, baka san abin da kake yi ba. Sai Allah ya tare magana ya ce a'a, ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun, kai ba mai tabuwa hankali ba ne. Shi kuma Buhari ga ya a rubuce ce a'a, ya ce annabi Labid ibn al-Asam yayi mashi sihiri, da yayi mashi sihiri har ya zama yana yin abu bai san yayi ba. Kuma Allah mu kuma ya gaya mana wallahu ya'simuka minan nasi, Allah shi zai kare ka daga mutane, duk abin da za su yi Allah zai baka kariya. Shi kuma Bukhari ya ce a'a, ba yi ba, an mashi sihiri. To yanzu zan tambaye ku irin wannan magana ce yanzu dan Allah da mu ce Bukhari wannan maganar da ya faɗa ƙarya ne, ba magana a ce an manzon Allah sihiri har yana abu bai san yayi ba. Yanzu da mu ce abin da Bukhari ya faɗa ƙarya ne, yanzu kun gwammace gara a ce a'a, ai shi annabin an yi mashi sihirin har yana abu bai san yayi ba. Shi yasa ai ni na rasa dalili, ai an dawo shi Bukhari shi ake ba kariya, ba annabi ba.
Kuma ni tambaya ta, me dalilin da shi yake sha'awar wai ya riƙa danganta wannan abin ga annabi? Me yasa? Ina so in gane shi Imamul Bukhari me ya haɗe shi da Annabi Muhammad? Menene dalili? Me yasa ya shigo cikin musulunci ya yi ma kowa ku ya zama har an yi ganin girman shi kan shi annabin kan shi? Shi wa sadda fa aka haife shi annabi shekarar shi 183 a tarihi da rasuwa. To ka san ko kafin ya girma ya yi karatu har ya kai matsayin wallafa littafi, duk basirar shi sai ya kai shekara 20. To idan ka tara man shekara 20 da shekara 183, ya zama sama da shekara 200 kenan. To shi kuma alaramma shekara 200 lokacin wa kaf sahabbai sun ƙare fa. To amma shi ne ya ɗauko wannan magana ya ce amma annabi sihiri, yana yin abu bai san yayi ba. Kuma yanzu wannan magana da kake gani, tunda Allah ya ce mai koyi da annabi, kuma shi lamarin annabi gabaki da Allah ya ce mai koyi da shi, yanzu kana so ka ce cikin musulunci mu akwai wani abu da shi kanshi annabin bai ma san yayi shi ba, yana nan kenan ana aiki da shi. Kuma yanzu inda wani wanda ba musulmi ba ya fito ya ce to annabin na kuma bai san abin da yake yi ba, yana abu bai san yayi ba, an mashi asiri, an sirrice shi, bai san abin da yake yi ba, to lokacin kuma ca za a yi ya tsokani musulunci. Amma shi Bukhari dan gata ya faɗi kawai ya ci lahiya, ka taba shi ma a ce kai kafiri ne baka san annabi. Ni ba taɓa ganin ɗan gata wanda ya samu kan musulmi ya gabaki ɗaya ya birkita musu tunani, wallahi irin shi. Wanda shi duk bala'in da ya barko, in ka ce kai kai ya ma annabi kariya, sai a ce kaga makiyin annabi. Shikenan kai da ka faɗi. To ina tabbatar mana wallahi al'azimi cikin abu biyun nan shi kaɗai su masu, tunda kuna ƙaunar Bukharin nan kuna son shi, to ina masu baku shawara ku zo ku gyara mai wannan littafin nashi. Duk wani wurin da kuka ga wata muguwar ƙazamta ce, to ku yi maganin mu duk ku zo ku cire ta. Ko kuma wannan tunda an samu matsala shi kenan a canzo shi, wannan a soke shi kasuwa kwata-kwata. Amma yanzu ga Allah ne ya ce kafirai sun ce amma annabi sihiri, Allah ya ce ba a yi ba, su kuma Buhari ya ce a an yi mashi, yana yin abu bai san yayi ba. Ai Allah, Allah shi kare mu. Saboda ga alaramma.
Ni ne Ibrahim Isa Turankawa Bunkure Local.
Na'am ya Sheikh.
To, Malam Abu Nusaiba, da fatan masu saurare sun ji abin da wannan murakkabi ɗin ya faɗa. Ɗauka yake yi ya tattauna wani abu na ilimi, alhali kuwa da ya san abin da yake yi, da waɗanda ke sauraron su sun san abin da suke yi, to babu abin da ya tattauna banda jahilci. Amma masu bi su bi mu da kyau za su gani. Na farko, a cikin maganganunsa Malam Abu Nusaiba, in ka fahimta za ka fahimci mutumin nan yana cikin wata irin muguwar gaba da ƙiyayya dangane da al'imam Bukhari. Kuma za ka ga bai da wata magana da ta wuce Bukhari Bukhari. Shi yasa ka ga a karatun jiya da na tashi sai na ƙi kawo hadisin Bukhari, sai na tafi sai na kawo Muwaɗɗa. Don a gane asalan Bukhari ba wai fa maganganunsa ya tattara ba yake cewa ni Bukhari na ce. Kamar yadda hadisin da aka gani na hadisin Ummu Harami, Bukhari ya saka cikin littafinsa na Bukhari, kafin Bukhari a haife shi da shekara 15 Maliku ya riga shi ruwaito ya saka cikin Muwaɗɗa. Wanda ya nuna kenan in an ga irin wannan hadisin na Maliku wanda ya rawaito a Muwaɗɗa, ga Bukhari ya saka a Bukhari, kenan wannan ya nuna maganar Bukhari ce yayi ta ƙarin kanshi, ko maganar annabi ce da wasu suka riga shi ruwaitowa shi ma ya ruwaita daga gurinsu ya saka cikin Bukhari. To cikin ɗimautar da mutane da suke yi, da suke ƙoƙarin nuna cewa ita maganar, kaman in ana maganar littafin al-Imam Bukhari, kai ka rantse da Allah Bukhari maganganunsa ne ya ɗauko ya saka a ciki, ba su da alaƙa da maganganun da annabi. Alhali in an koma za a ga ba maganganun Bukhari ba ne, maganganu ne kamar yadda Maliku ya ruwaito kafin ya zo duniya, haka ya ruwaito irin waɗannan maganganun wanda Maliku ya gabace shi ya riga shi ruwaitowa. So amma yanzu cikin waɗannan gaɓoɓin da ya magana Malam Abu Nusaiba, gaba ta farko, kaga sai ya ce waɗanda suke bin Bukhari da Muslim.
Wallahi ba mu bin Bukhari da Muslim. Mu Allah da Annabi muke bi. Alaƙar mu da Bukhari da Muslim saboda sun tattara maganganun Annabi ne da aikin da Annabi yayi. Wanda ya sa alaƙar wa'annan littattafan ne zaka samu cikakkiyar nasabar Annabi, shine ɗan wane ɗan wane. Yanzu su a ƙur'anance da zaran an ce Muhammad shikenan, in dai Ƙur'ani za a bi, ba a san ɗan waye shi ba. Haka ne? Ba a san kuma ta fuskar mahaifiya wace ce mahaifiyar shi ba. Amma kaga wanda suke da alaƙa da hadisi sun san cewa Muhammadu ɗan gidan Abdullahi ne. Sannan mahaifiyarsa ita ce Aminatu bintu Wahabin. To yanzu wannan da abin da Bukhari ya tattara, a Bukhari ya faɗa mana nasabar Annabi, ya ce sunan mahaifinsa Abdullahi, sunan mahaifiyarsa Aminatu, maganar Bukhari ce ko abin da yake da alaƙa da annabinmu ne ya faɗa mana, sai mu ce wannan Bukhari ya faɗi maganar banza, ƙarya yake yi, tunda Ƙur'ani bai faɗi sunan baban Annabi Abdullahi ba, ƙarya ne. Tunda Ƙur'ani bai faɗi sunan mama Annabi Aminatu ba, sai mu ce ƙarya Bukhari ya ma Annabi, ya ma Allah ya tattara a cikin littafin shi. Kaga ba mai hankalin da zai faɗi wannan. Magana ta biyu da yake cewa wai dukkan wata ƙazanta a cire ta. A'a, a gurinka kai da kake da ƙazamar zuciya, kai kake ganin akwai ƙazantar. Shi yasa ka hukunta, ka san yadda kake kullum haka kake hukunta mutane. Shi yasa lokacin da Annabi Adamu ba zai iya rantsuwa da Allah akan ƙarya ba, da shedan ya zo yi musu rantsuwa da Allah sai suka yadda da shi, dalilin da yasa ya samu damar fito da su daga aljanna kenan.
Ƙwarai da gaske.
Wa qasamahuma, ya rantse musu da Allah ya ce inni lakuma laminan nasihin. Magana ta gaba cikin maganganun da ya cewa kalamun al-Imam al-Bukhari wai suna yin daidai da maganganun kafirai, saboda kafirai sun ce an wa Annabi sihiri. To jahilcin da yayi, zan zo zan yi bayani na ilimi, bai san bambanci tsakanin wato ismul fa'ili da ismul maf'ul ba. Sannan a Ƙur'ani ismul fa'ili yana iya zuwa da ma'anan ismul maf'ul, ismul maf'ul yana iya zuwa da ma'anan ismul fa'ili. Bari in dawo in yi shi gwari-gwari yadda mutane za su gane. Malam Abu Nusaiba, a Larabci ana iya cewa kataba, ya rubuta, shine fi'ilun madin. Yaktubu, yana rubutawa, shine fi'ilun mudari. Uktub, rubuta, umarni na baka, shine fi'il amri. To akwai ismul fa'ili, shine in ce maka katibun, mai rubutun, kaman in ce maka qa'imun, wanda yake tsaye, kaman in ce maka jalisun, wanda yake zaune, kaman in ce maka daribun, mai duka, kaman in ce maka qari'un, mai karatu. Wannan shi ake ce masa ismul fa'ili, sunan mai aiki. Sannan akwai ismul maf'ul, sunan wanda aikin ya aukawa. Idan na ce maka madrubun, wanda aka buga, maqtulun, wanda aka kashe, wato majlusun, wanda aka zaunar da shi, wa ma ila zalika, daga jalisun, maq'ud, wanda aka zaunar da shi. Wannan shine ismul fa'il, wannan shine ismul maf'ul. To a Qur'ani kana iya ganin ismul fa'ili kaman qa'imun, amma ba yana baka ma'anan mai tsayuwa ba ne, yana baka ma'anan wanda aka tsayar ne. Kaman jalisun, maimakon ya zama mai zama, yanzu ba mai zama ba ne, yana baka ma'anan wanda aka zaunar da shi ne. Shine jahilcin da yi. Yanzu Allah madaukakin sarki ya faɗa mana a cikin Qur'ani ismul fa'il yana zuwa da ma'anan ismul maf'ul. A kissar Annabi Nuhu, Allah da ya ce qala sa'awi ila jabalin ya'simuni min al-ma. Sanda ɗan baban ya kira shi ya ce masa ka zo ka hau jirgin nan tare da mu, kakka zamanto cikin waɗanda za su hallaka. Sai ya ce baba, ga wani dutse can na gani, wannan dutsen zai iya kare ni daga ruwa. Ƙala, sai Annabi Nuhu ya ce masa la asima al-yawma min amrillahi illa man rahim. Kaga nan wajen asim ismul fa'il ne na asima ko asama. To la asima da ma'anan la ma'asuma, babu wanda za a tsare. Allah ya sa Malam Abu Nusaiba da masu saurare suna tare da ni. To kafin in zo bayanin ismul fa'ili da ma'anonin da yake fita daga ka'ida ya shiga, wanda na san ɗaliban da suke da alaƙa da lugar Larabcin da ita ake fahimtar Ƙur'ani a mataki na shida a fassara, su kowannen matakin ma ba su kai ba.
Insha Allah ya shiga.
Kaga nan gurin la asima ma'anar salama asuma, babu wanda za a tsare yau daga wannan al'amari na Allah na azaba da ya turo, illa man rahim, sai wanda aka yi masa rahama. Wahala bainahum al-mawju fa kana min al-mughraqin. Suna tattauna sai igiyar ruwa ta shiga tsakaninsu, sai zaman to dan yana cikin waɗanda aka nutsar da su. Kaga nan gurin ismul fa'il ne da ma'anan ismul maf'ul. To kuma akasin haka ana iya samun ismul maf'ul, wato sunan wanda aiki ya faɗa maka, kaman in ce maka madrubun, wanda aka daka, da ma'anan daribun, mai dukan. Kaman in ce maka maktulun, wanda aka kashe, da ma'anan qatilun, mai kisa. To a jahilcin mutumin nan, cikin abin da bai sani ba a Qur'ani, bai san wannan ka'idar ba, cewa ismul maf'ul yana zuwa da ma'anan ismul fa'il, ismul fa'il yana zuwa da ma'anan ismul maf'ul. Duka ayoyin da suka zo a Qur'ani da ma'anan mashhur ba tana nufin wanda aka yi wa sihiri ba ne, tana nufin su kafirai suna tuhumar Annabi da Annabi Musa a matsayin su ne masu sihirin. Allah ya sa Malam Abu sai ba ya gane. Ka gane?
Ya Shek, ai ba ni ba ma, masu saurare sun fahimta. Na'am.
Yanzu wa idza qara'ata alqur'ana da Allah ya ce idan Annabi ya zo yana karanta Qur'ani, Allah sai ce ja'alna bainaka wa bainal ladina la yu'minuna bil akhirati, mun sanya tsakaninka da kai da waɗanda suka ba su imani da lahira ba. Sai Allah ya ce hijaban, mun san hijabi masturan. Kaga nan gurin mastur ismul maf'ul ne da ma'anan satir, mai suturcewa. Kaman waja'alna sama'a saqafan mahfuzan wa hum an ayatina mu'ridun. Saqafan mahfuzan shine saqafan hafizan. Sannan kadhalika ma atal ladina min qablihim min rasulin. To in kana so ka bi abin da ya zo a cikin Alqur'ani na mashhur cikin gurare guda uku, ba yana nufin cewa kafirai suna tuhumar Annabi an mai sihiri ba ne. Su suna tuhumar annabin shine ɗan sihirin. Da haka ismul maf'ul a cikin waɗannan ayoyin da ma'anan ismul fa'il ne. Me zai nuna maka haka? Mu tafi cikin Qur'ani. Allah ya ce kadhalika ma atal ladina min qablihim. Haka nan babu wani annabi da ya taba zuwa illa qalu sahirun aw majnun. Kaga sahir a nan gurin ismul fa'il ne. Allah ya ce ba wani annabi da ya taba zuwa face sai kafirai sun kalle sun ce masa sahirun. Kaga nan gurin sahir ismul fa'il ne. Kenan a ɗabi'ar kafirai suna tuhumar annabawa ne a matsayin annabawan 'yan sihiri ne, saboda suna zuwa da maganar da in sun faɗa tana tasiri ga mutane, sai suke tuhuma cewa annabawan suna zuwa da sihiri, su ne 'yan sihiri. Da haka wannan dalilin yasa Allah ya ce
Jama'a, ɗan gafarce mu, kamar ta gefen malam an ɗan samu matsalar network, amma insha Allah yanzu malam zai dawo. Na'am.
Ka lura?
Na'am ya na'am.
So Wannan shine abu na farko.
Na'am.
Mashhur da ma'anan sahir, mai sihiri. Wannan kalma ta mashhur ɗin da Allah ya faɗa a Ƙur'ani ga baki ɗaya guri uku ya faɗe ta. Ya faɗe ta guri biyu a siyaƙin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, a siyaƙin Annabi Musa ya faɗe ta guri ɗaya. A ina ya faɗe ta a siyaƙin Annabi Muhammad? Shine cikin Suratul Isra'i yadda ya kawo. Kaga nahanu a'lamu bima yastami'una bihi idh yastami'una ilayka wa idh hum najwa idh yaqulu adh-dhalimuna in tattabi'una illa rajulan masura, yayin da azzalimai suke cewa ba komai kuke bi ba. Saboda haka nan gurin ba wai suna tuhumar cewa an wa Annabi sihiri ba ne, a'a, suna tuhumar cewa Annabi mashuran da ma'anan sahirun. Da kuma Suratul Furqan, aw yulqa ilayhi kanzun aw takunu lahu jannatun ya'kulu minha wa qala adh-dhalimuna in tattabi'una illa rajulan mashura. Ba kowa kuke bi ba face mutumin da yake mashhur, ba wanda aka yi wa sihiri ba, shi annabin shine sahir, shine dan sihirin. Ina za mu gane haka? Mu tafi cikin Qur'ani, zai goyi bayan waɗannan ayoyin. Allah ya ce wa qala allazi wa qalu, sun ce ya ayyuhal ladhi nuzila alaihi dhikr, ya kai wanda aka saukarwa da ambato, innaka lamajnun, kai mahaukaci ne.
Law ma ta'atina bil mala'ikati in kunta min as-sadiqin, me yasa baka zo mana da mala'iku ba lokacin da Allah ya aiko ka inda gaske kake yi? Allah sai ya ce ma nunazzilul mala'ikata illa bil haqqi wa ma kanu idan munzari. Sai ya ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Sai ya ce wa laqad arsalna min qablika fi shiya'il awwali, mun aika manzanni kafin kai cikin wato jama'a na farko. Wa ma ya'tihim min rasulin, ba wani annabi da ya taba zuwa, illa kanu bihi yastahzi'un, face sai da suka yi masa izgili. Allah sai ya ce kadhalika nasluquhu, haka muke shigar da izgilin, fi qulubil mujrimin la yu'minuna bihi wa qad khalat sunnatul awwalin. Sai Allah ya ce walau fatahna alaihim baban min as-sama'i fadallu fihi ya'ruju, da za a buɗe musu ƙofa tun daga safe har yamma su wuni suna kai komo daga sama zuwa ƙasa, laqalu, da za su ce inna ma sukirat absaruna, kawai fa'ida aka yi mana, bal nahnu qaumun masurun, mu mutane ne da aka yi wa sihiri. Kaga nan gurin ismul maf'ul ne da ma'anan ma'anarsa da suka ce su sihiri aka yi musu, wa suke tsammanin cewa ya musu sihirin shi yasa suke ganin ga ƙofa nan su je su dawo? Shine Annabi Muhammad, shine asabana Muhammadun bi sihiri. Da haka in ka bi ayoyin Qur'ani zaka dinga ganin iqtaraba lin-nasi hisabuhum fi ghaflatin mu'ridun, ma ya'tihim min dhikrin min rabbihim muhdathin illa istama'uhu wa hum yal'abun, lahiyatan qulubuhum wa asarru an-najwa alladhina zalamu hal hadha illa basharun mislukum. Ai wannan ba kowa ba ne, mutum ne misalin ku. Afata atuna sihira, yanzu za ku zo wa mai sihiri, wa antum tubsirun, alhali kuna kallo. Kamar yadda Allah ya ce walau nazzalna alayka kitaban fi qirtasin falamasuhu bi aydihim laqala alladhina kafaru in hadha illa sihrun mubin. Kaga to ba wai annabi ba, hatta Qur'anin ka san cewa kafirai suna tuhuma cewa Qur'ani sihiri ne, saboda Allah ya ce wa idza tutla, kaga walau nazzalna alayka kitaban fi qirtasin, da za mu saukan maka da littafi a fallan takarda, falamasuhu bi aidihim, sai su shafa littafin da hannunsu, laqala alladhina kafaru, da kafirai sai sun ce in hada illa sihirun mubin, shi ma alqur'anin sihiri ne. Sannan da wa idza tutla alaihim ayatuna bayyinatin qalu ma hadha illa rajulun yuridu an yasuddakum amma kana ya abudu aba'ukum wa qalu ma hadha illa ifkun muftaran wa qala alladhina kafaru lil haqqi lamma ja'ahum, kaga in hadha illa sihrun mubin. Sannan wa idza ra'u ayatan yastaskirun wa qalu in hadha illa sihrun mubin. A karan farko suna tuhumar cewa Qur'ani sihiri ne. Walamma ja'ahum al-haqqu qalu hadha sihrun wa inna bihi kafirun. Da kuma wa qalu laula nuzila hadha al-qur'ana ala rajulin min al-qaryatayn azim, ayat da ta biyo baya kenan. Da wa idza tutla alaihim ayatuna bayyinatin qala alladhina kafaru lil haqqi lamma ja'ahum hadha sihrun mubin. Da kuma iqtarabat as-sa'atu wa inshaqqa al-qamar wa in yaraw ayatan yuridu. Kaga duk ayat da za su gani bijirewa za su yi, qulu sihrun mustamir, za su ce wannan kawai sihiri ne mai ci gaba. Kaga inda Allah ya ce wancan mutumin kalla innahu kana li ayatina anida, sai ya ce sa'urhiquhu sa'uda, innahu fakkara wa qaddar fa qutila kayfa qaddar thumma qutila kayfa qaddar thumma nadara thumma abasa wa basar thumma adbara wastakbar fa qala, sai ya ce in hadha illa sihirin yusar, wannan ba komai ba ne face sihiri ne wanda ake ruwaitowa. Sannan idan ka tafi wa qalu ya kaga wannan kenan, wannan ɓangaren kenan. To yanzu idan ka kalli abin da ya shafi wannan wato sahir ɗin, zaka ga cewa ismul maf'ul ne da ma'anan ismul fa'ili. To yanzu mu sake komawa kan maganar Annabi Musa. Kaga mun ce Allah Maɗaukakin sarki ya ce wala qad atina Musa tis'a ayatin bayyinatin, mun ba Annabi Musa ayoyi guda 9. Allah ya ce fas'al bani Isra'ila, ka tambayi bani Isra'ila, iz ja'ahum, lokacin da ya zo musu, faqala lahu fir'aunu inni la'abunnuka, sai fir'auna ya ce ina zatanka ya Musa, ya kai Musa, mashura. Da haka nan gurin mashuran ba wai wanda ya aka wa sihiri ba yake zargin Annabi Musa, a'a, inni la'adunnuka ya Musa masura da ma'anan sahir ne, ina ganin kai Annabi Musa kai dan sihiri ne. Me zai sa a gane haka? A tafi cikin Qur'ani gurare da yawa zai tabbatar maka da haka. Yanzu kaga wa qalu sun ci ya ayyuhas sahiru, ya kai dan sihiri. Kaga waye as-sahiru a nan gurin? Shine Annabi Musa. Sun ce ud'u lana rabbaka bima ahida indak innana lamutadun falamma kashafna anhum al'azaba idahum yankusun.
Da kuma wa fi Musa idza arsalnahu ila fir'auna bi sultanin mubin fatawalla bi ruknihi wa qala sahirun aw majnun. Kaga sahir da fa alqa asahu fa idha hiya su'banun mubin wa naza'a yadahu fa idha hiya bayda'u lin-nadirin qala al-mal'u min qawmi fir'auna inna hadha lasahirun alim. Kaga sahir ismul fa'il ne. Da kuma faɗin Allah ta'ala cewa qala la in ittakhadhta ilahan ghairi la'aj'alannaka min al-masdunin, har ya zo inda yake qala lil mala'i hawlahu inna hadha lasahirun alim. To in ka kalli sahir sahir da suke ta faɗa wa Annabi Musa, wannan sahir sahir ɗin shine ma'anan mashur ɗin. Ba wai suna ganin Annabi Musa an mai sihiri ba ne, a'a, Annabi Musa shine dan sahir, shine mai yin sihirin. Da haka zaka ga suka ce wa qalu, sun ce can da aka zo muƙabala, in hadani, wa'annan mutanen guda biyu, la sahirani yuridani an yukhrijakum min ardikum bi sihrihima wa yadhhaba bi tariqatikum al-musla. Kaga nan gurin suna tuhumar cewa da Annabi Musa da Haruna la sahirani, kaga ismul fa'il ne, su duka guda biyun suna kallon su a matsayin ƴan sihiri. Shi yasa da aka zo aka gwabza muƙabala, Annabi Musa ya kayar da su. Ai abin da Fir'auna ya ce kenan, qala amantum lahu qabla an azana lakum, inda ku yi imani da shi kafin in ba ku dama ku yi imani. Sai ya ce musu innahu lakabirukum alladhi allamakum as-sihr. To na gane wannan shine babban da ya koya muku sihiri. Kaga da nan dama suna zargin Annabi Musa dan sihiri ne. Shi yasa nan Fir'auna ya ce inna hadha, wato innahu lakabirukum alladhi allamakum as-sihr, shi ya koya muku sihiri. Da haka tunda shine babban da ya koya masa sihiri, shi yasa a cikin Fir'auna ya ce wa inni la abunnuka ya Musa mashura. Mashura da ma'anan sahir ne, ismul maf'ul ne da ma'anan ismul maf'ul ne da ma'anan ismul fa'ili, kamar yadda Allah haka ya faɗa akan annabi shi ma. Kaga qalal kafiruna inna hadha la sahirun mubin a cikin surat Yunus. Da kuma a maganan Annabi Musa, kaga wa adkil yadaka fi jaybika takhruju bayda'a min ghairi su'in, har zuwa ƙarshe. To kulasa yadda mutanen Fir'auna suka ce wa Annabi Musa sahir, Fir'auna ma ya ce masa sahir. Sannan aka yi amfani da kalmar mashuran a waje ɗaya akan Annabi Musa. To haka manzon Allah mutanen Makka suke ce masa as-sahiru. Ga ayoyin nan mun kawo. Falamma ja'ahum Musa bi ayatina bayyinatin qalu ma hadha illa sihrun muftaran wa ma sami'na bihana fi aba'ina al-awwali. To haka wa ajibu an ja'ahum mundirun minhum wa qala al-kafiruna hadha sahirun kadhab. Haka nan kafirai suka ce wa annabi wannan mai sihiri ne kuma maƙaryaci ne. To cikin abin da bai gane ba kenan, ismul maf'ul ne da ma'anan ismul fa'ili. Idan an yadda cewa Qur'ani sashen shi na fassara sashi, to sai mu kalli ayoyin da kafirai Fir'auna da mutanensa suka dinga cewa Annabi Musa as-sahir, sai ya zamanto wancan ma'anan wa inni la adunnuka ya fir'aun ya Musa mashura, sai ya zamanto ina zargin ka kai sahiri ne. To haka ayoyin da suke ta cewa ana cewa annabi dan sihiri ne, da aka ce wanda suka yi annabi mashuran a waje guda biyu ba suna nufin an wa annabi sihiri ba ne, a'a, suna nufin cewa annabi sahir shi kansa dan sihiri ne. Yanzu kaga jahilci na farko kenan yanzu da muka yaye. To kaga maganan cewa Bukhari ya ruwaito maganar da ta yi daidai da kafirai, saboda Bukhari ya ce an wa annabi sihiri kuma kafirai sun ce wa annan annabi sihiri, da haka maganar Bukhari da ta kafirai sun yi daidai. A'a, su kafirai ba cewa suka yi an wa annabi sihiri ba, a'a, suna cewa annabi dan sihiri ne. Da Bukhari ya ruwaito ruwayar da ta ce annabi mai sihiri ne, to da shine sai daidai da abin da Qur'ani ya faɗa cewa kafirai sun ce wa annabi ɗan sihiri ne. Tun da gashi nan wa qala kafiruna, kafirai sun ce hadha sahirun kadhab, wannan mai sihiri ne maƙaryaci. To wannan sahir din ita ce ta yi daidai da in tattabi'una illa rajulan mashura a cikin suratul Isra'i da suratul Furqan. To mutumin nan da yake bai ma san larabcin ba da zai fassara Qur'ani da shi, sai ya ɗauka mashuran ismul maf'ul ne, bai san ko ismul maf'ul ne da ma'anan ismul fa'ili. Duk kuma wanda ya san larabci ya san cewa ana samun wato haka. Wannan ita ce ƙa'ida ta farko da ya kamata mu fahimta.
Da haka yanzu
Shi ne har yake gina maganar shi akan cewa ai an ce an yi ma annabi sihiri ne, har wasu abubuwa na addini ma kenan an gina su ne akan cikin sihirin da aka yi ma annabi na ba daidai ba kenan. A irin tashi fahimta kenan.
A irin tashi fahimtar. To yanzu idan masu saurare sun fahimci cewa jahilci yayi, wannan kalmar masur ɗin da ta zo cikin Ƙur'ani gurare guda uku, dukkan ta ismul maf'ul ne da ma'anan ismul fa'ili. A koma kissar Annabi Musa, za a ga gurare da yawa mutanen Fir'auna suna tuhumansa da as-sahir. To haka kuma mutanen annabi da ya taso shi ma suke tuhumarsa da as-sahir, mai sihiri. Sannan littafin da annabi ya zo da shi, Ƙur'ani, haka suke kiran littafin shi ma sihiri, kamar da suke tuhumar annabin da cewa sihiri. Don haka kafiran Makka ba su taɓa tuhumar cewa manzon Allah an mai sihiri ba a zaman da ya a Makka shekara 13. Ba su taɓa wannan tuhumar ba. Shi annabin shi suke tuhuma a matsayin shi ne mai sihirin. Da aka fassara kalmar in tattabi'una illa rajulan masura, face wanda aka yi wa sihiri, duk wanda ka ga wannan fassarar to za ka samu cewa sai a hankali. Da haka ismul maf'ul ne da ma'anan ismul fa'ili. Saboda haka yanzu kaga in dai Qur'ani zaka bi, in ka koma siyaki zaka gane cewa kafiran Makka tuhumar da suke wa annabi, suna tuhumar sa a matsayin shine mai sihirin, ba suna tuhumar sa ma a matsayin amma annabi sihiri ba. Ita bace magana. Da haka yanzu ismul maf'ul ne da ma'anan ismul fa'il, mashuran da ma'anar sahir, kamar masturan da ma'anar satir. Wannan shine abu na farko. Gaba ta biyu da za mu tafi, Malam Abu Nusaiba da yake cewa an jingina wa annabi, akwai bayanai na ismul fa'il in yazo yakan fita daga ƙa'idarsa da ta zo ainihin wato a Ƙur'ani. Shine ba zan tsawaita bayani akan wannan ba saboda wasu dalilai. Gaba ta biyu cikin maganganun da ya kawo, wacce ita za mu tafi, shin kafin Ƙur'ani ya zo, Bukhari ya ruwaito hadisi, shin Ƙur'ani ya nuna cewa an taɓa ma wani annabi sihiri kuma sihirin ya mai tasiri? Ita ce tambaya ta biyu.
Na'am.
Ka lura? Amsa ita ce eh. Me yasa muka ce eh? Saboda cikin annabawa da waɗanda Allah ke ba da misali ya alakanta dawar annabi da su, akwai Annabi Musa. To mu tafi. Kowa ya san an zo muƙabala da Annabi Musa da 'yan sihiri. Wannan muƙabalar da aka zo, kafin a zo a yi ta, dalilin da yasa kaga Allah ya saba wa Annabi Musa ya saki sanda ta zama macijiya, saboda akwai wani abu da zai fuskanta nan gaba na muƙabala. Da aka zo muƙabala a cikin Suratul A'rafi, Allah madaukakin sarki da Suratul Taha da yace qalu, sun ce, ya Musa, ya kai Musa, in ma an tulqiya, ko dai kai ka fara jefa taka sandar, wa in ma an nakuna awwala man alqa, ko mu fara jefa. Qala, sai Annabi Musa ya ce musu, bal alqu, ku ku fara jefawa. Allah madaukakin sarki sai ya ce fa idha hibaluhu, sai ga igiyoyin da suka saki, wa isiyuhum, da sandunan su, yukhayyalu ilaihi, ana surantawa Annabi Musa, min sihirihim, saboda tasirin sihirin da suke da shi, annaha tas'a, ta zama gima-giman macizai ta faro Annabi Musa. Allah sai da ya ce fa'auta fi nafsihi khifatan Musa, sai da Annabi Musa ya ji tsoro a ran shi. A cikin Suratul A'raf Allah ya ce qalu ya Musa imma an tulqiya wa imma an nakuna nahnu al-mulqin. Qala, sai ya ce alqu, fara jefa. Falamma alqaw saharu a'yunin nasi wastarhabuhum. Kaga sanda suka jefa aka sihirce idanun mutane, sihirin ya tsoratar da su. Waja'u bi sihirin azim, Allah ya ce suka zo da sihiri wanda yake babba. Tambaya, sihirin da za a yi har sai da Allah ya ce qulna la takhaf, Annabi Musa kakka ji tsoro, innaka antal a'la, kai ne a sama. Wa alqi ma fi yaminika talqafu ma sana'u inna ma sana'u kaydu sahir wa la yuflihu sahiru haisu ata. Ka jefa sandarka, za ta cinye duk abin da suka saki. Wannan abin da ka gani dabara ce ta masu sihiri, makirci ne, kuma mai sihiri ba zai rabauta ba ainihin wato a lahira. To yanzu Mala Abu Nusaiba, a nan wajen an wa Annabi Musa sihiri saboda tasirin sihirin har sai da ya tsorata, ko ba a yi ba?
An yi masa.
An yi da shaidarwa?
Da shaidar Alkur'ani.
Da shaidar Qur'ani. Ashe wanda duk zai zo ya yi inkarin sihiri cewa ba za a iya yi ma wani annabi tasiri ba, farko bai sani ba, ba Bukhari yake karyatawa ba, Allah yake karyatawa.
Gaskiya ne.
Ka lura? Tunda abin da za a yi, sanda ce za a saki da igiya a gabanka, kana ji kana kallo ta zama kumurcin maciji. Kana mustawa ta annabin Allah, tsoro ya kama ka, tsoron da har sai da Allah ya ce, sai da muka ce wa Annabi Musa, "Karka damu, kai ne a sama, saki sandarka, za ka ga abin da zai faru." Sanda aka yi saki sandunan suka zama macizai da igiyoyi, har Annabi Musa ya tsorata, wannan sihirin yawa Annabi Musa tasiri ko bai ba?
Ya yi mai tasiri.
To masu zuwa su ƙaryata Bukhari su ce ya ruwaito, inda suna da karatu da fahimta da ganewa, to farko in sun isa su ƙaryata yiwuwar cewa wannan sihirin da aka yi wa bai wa Annabi Musa tasiri ma, kuma Annabi Musa bai tsorata ba.
Ƙwarai da gaske.
Ka lura? Amma babu wanda ya isa ya musa cewa wannan ƙadiyyar ta sihiri an wa Annabi Musa ita, kuma Ƙur'ani ya tabbatar, kuma Annabi Musa ya tsorata. Haka ne?
Haka ne.
Haka ne. Allah Maɗaukakin sarki ne ya tabbatar da wannan. To wannan hadisin da ya kawo ya ce an ƙaryata wato a maganganun da kafirai suka faɗa. Yanzu na rantse maka da Allah, da ba dan Ƙur'ani ne ya kawo cewa an wa Annabi Musa sihiri ba, Annabi Musa ya tsorata. Billahi allazi la ilaha illa huwa, da hadisin annabi ne ya faɗa, wallahi da yanzu waɗannan mutanen sun ce ƙarya ne. Da yanzu sun ce an ci mutuncin wani annabi.
Ƙwarai da gaske.
Ka lura?
Wannan haka yake, Sheikh.
Da yanzu sun ce an ci mutuncin wani annabi. Na ji wannan layin nawa da nake sa na gulo kamar yana abin nan har yanzu. Bari sake canza layin, ina jin daga nan
Yana
kamar yana tsallakewa.
Eh, kamar yana.
Ka gane, Malam Abu Nusaiba?
Na'am.
To yanzu da ba Qur'ani ya faɗa ba ne ya ce an wa Annabi Musa sihiri har sai da ya tsorata. Kuma kowa ya san a ce an yi abin da har ka tsorata a lokacin, har sai da Allah ya wahayi ya ce, "La takhaf innaka antal a'la." To da yanzu da a Bukhari da Muslim ne aka ruwaito, da yanzu sun miƙe sun ce an ci mutuncin Bukhari, an ci mutuncin wa, an ci mutuncin Muslim, an ci mutuncin kai wani annabi daga cikin annaba. So yanzu idan an zo za a buɗe layi a yi magana, gaban mu ta farko ta tattaunawa guda biyu. Gaba ta farko, maganar da Bukhari ya ruwaito ba ta daidai da maganar kafirai ba. Kafiran Makka su Umar annabi suke da shi ne mai sihirin. Da aka sa mashuran da ma'anar sahiru ne, saboda ga ayoyin Qur'ani da suke goyon bayan wannan ma'ana. Ɗaya kenan. Abu na biyu, shin Qur'ani ya tabbatar da an wa Annabi Musa sihiri, sihirin ya mai tasiri har sai da ya tsorata ko bai tsorata ba?
Na'am.
Abu na biyu kenan. To gaba ta uku da za mu tafi, wannan hadisin da ya kawo. Hadisin al-Imam al-Bukhari ya kawo shi babu sifatu Iblis wa junudihi. Akwai lamba ta 3263 da takwas. Sannan ya sake kawo shi babu sihiri, lamba ta 5763. Sannan ya sake kawo shi babu qaulin lahi ta'ala inna Allaha ya amuru bil adli wal ihsani, hadisi na 6063. Sannan ya sake kawo shi wato mai lamba ta 5000 a ƙarƙashin babu hal yastakhriju sihira, shin idan an yi maka sihiri ka gane inda kake kana iya fitar da shi, hadisi mai lamba ta 5765. To mu ɗauki hadisi ɗaya sai mu karanta. Nana Aisha take faɗa, take cewa qalat, take cewa sahara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama rajulun min Bani Zurai. Wani mutum daga cikin kabilar Bani Zurai ya wa annabi sihiri.
Yuqalu lahu Labid bin al-A'sam, ana ce masa Labid bin al-A'sam. Hatta kana Rasulullah yukhayyalu ilayhi annahu yaf'alu shay'a wa ma fa'alahu. To yana so ka riƙe wannan gabar, Malam Abu Nusayba. Yanzu kaga a cikin Qur'ani Allah da ya tashi sai ya ce yukhayyalu ilayhi, annabi Musa kaga ana suranta masa ko? Me aka suranta mai? An suranta mai sanda da igiya ce aka saki, yana ganin ta a matsayin manya-manyan macizai sun yo kan shi. Ba haka ba ne? To a cikin wannan hadisi sai aka ce yukhayyalu, ana surantawa annabi sai ya ga kaman yayi abu amma bai yi ba. To wannan menene yake ganin kaman yayi bai yi ba? To a riƙe, ita ce gaba ta huɗu, za mu zo mu bayani a kanta. Sannan abun mamaki, ka san cewa hatta Shehu Ibrahim Nyass a cikin Firiya da tafsir, ƙarƙashin tafsirin Suratul Falaq da Nasi, bai musa ba, ya tabbatar da cewa wannan sihirin an wa annabi. Shehu Abdullahi Gwandu a littafin sa Diya'ut Tawil na tafsiri, wannan matsalar ba wanda ya musata. So idan 'yan ɓangaren 'yan ɗariƙu ne, ɗariƙar ko ta Ƙadiriya ko ta Tijjaniya, da Allah mutum ya je ya duba Diya'ut Tawil na Shehu Abdullahi Gwandu. In kuma ɗan Tijjaniya ne kai, to ka je dan Allah ka duba littafin Shehu Ibrahim Inyass Fidiya da tafsir, tafsirin Suratul Falaq da Nasi. Na tabbatar a yadda suke dogo cewa shehun su yana son annabi da kare mutuncin annabi, da matsalar yi wa annabi sihiri a faɗe ta cewa taɓa mutuncin annabi ne, da Shehu Ibrahim Inyass ya inkarinta da ya zo a tafsiri ya ce bai yadda ba, ba daidai ba ne. Amma a je a gani ya musa ne ko ya tabbatar. To wannan hadisin sai ta ce hatta idan kana za ta yomin, har sai da wata rana, au za ta lailatin, ko wani dare, wa huwa in annabi yana wajena, lakinnahu da'a wa da'a, annabi yayi addu'a. Thumma qala, sannan sai manzon Allah ya ce ya Aisha, ya ki Aisha, ash'arti anna Allah aftani fi mastafaituhu fi, ko kin san cewa Allah ya bani fatawa da waraka cikin abin da nake ta addu'a a kansa? Sai ya ce atani rajulani, lokacin da na gama addu'a na kwanta, sai mazaje guda biyu suka zo. Faqa'ada ahaduhuma inda ra'asi, ɗaya sai ya zauna wajen kaina, wal akharu inda rijlayya, ɗaya sai ya zauna wajen kafata. Faqala ahaduhuma li sahibi, sai ɗaya ya ce wa ɗaya ma waje ar-rajul, wannan mutumin me ya same shi na ciwo ne? Faqala, sai ɗaya ya ce wa ɗaya matbubun, ai an masa magani ne. Kaga nan matbubun ismul maf'ul ne. Wannan kalma ta matbubun, Malam Abu sai ba ka san daga nan ne Malam Bahaushe ya kawo maganan tsubbu. Matbubun da ma'anan an masa tsubbu, an masa magani ne. Ƙala, sai ɗaya ce man tsabbahu, waye ya masa tsubbu? Ƙala, sai ɗaya ce Labid bin al-Asim. Ƙala, sai ya ce to fi ayi shay'in, cikin wani abu? Ƙala, sai ya ce fi mushtin wa mushatatin wa juffi tal'i nakhalat zakarin. Sai aka samo mushtin, kum ɗin da annabi yake amfani da shi, da mushaɗa, gashin da in annabi ya kum yake zuba. Kuma ka je ka duba ka gani, kowa san ɗabi'ar masu sihiri, in za su sai sun sa an nemo wani abu wanda yake da alaƙa da jikinka. Sana ka nemo ƙwallon dabino namiji na cikin, ka lura, sai aka haɗa da kum ɗin da annabi yake amfani da shi da gashi wanda in ya zubo, sai aka je aka nemo ƙwallon dabino namiji sai aka haɗa. Ƙala, sai ya ce wa aina huwa, to a ina ya ajiye sihirin da ya? Ƙala, sai ce fi bi'ir Zarwan, tana wata rijiya da ake kira bi'ir Zarwan. Fa ataha Rasulullahi fi nasin min ashabihi, sai manzo Allah ya zo cikin wasu mutane cikin sahabbansa. Faja'a fa qala, sai ce ya Aisha, to ka annama ahanu qa'atul hinna'i aw ka anna ru'us nakhliha ru'us shayatin. Sai zaman to rijiyar ruwan saboda tasirin sihirin da aka sai da ya koma kamar ruwan lalle. Qultu, sai nace ya Rasulullah, afalasta karata, me yasa ba za ka fito da shi ma? Qala, sai manzo Allah ya ce kada afani Allah, Allah ya bani lafiya. Fakaritu an ufira ala an-nas fihi sharran, ina na kyamaci ka in fito da mutane sharri. Fa amara biha fa dufina, sai annabi umarni ya ce a rufe rijiyar. To wannan shine abin da ya faru. To yanzu yana so ka riƙe gaba guda biyu. Ita ce ta huɗu kuma. A cikin wannan hadisi kaga akwai yukhayyalu ilaihi, wanda yayi daidai da Qur'ani ta yukhayyalu ilaihi. Yadda ba za ka musa ba, an sako sanda ko annabi Musa aka sunanta ta yana kallanta a matsayin maciji. Dala meye matsala?
Idan an ce a nan gurin akan suranta wa annabi kamar yayi abu kuma bai yi ba, me matsala? In dai zaka ƙaryata wannan yukhayyalu din, to ka koma Qur'ani shi ma ka ce ƙarya ne, dan bai kamata a saki sanda ba da igiya annabin Allah ya gansu a matsayin manya-manyan macijai sun yo kan shi. Ɗaya kenan. Na biyu, Mala Abu Nusayba, idan muka koma waɗannan ruwayoyin, da ruwaya ta 5763 da ruwaya ta 5600 da 700 da 63, wa'annan ruwayoyin guda biyu zaka ga suna cewa kana Rasulullahi yukhayyalu ilayhi annahu kana yaf'alu shay'a wa ma fa'alahu. Idan ka ɗauki ruwaya ta 6,000 da ɗari 663 da kuma ruwaya ta 5765, su kuma abin da suke cewa daga Nana Aisha kaza, wato an Aisha radiyallahu anha makathan nabiyu kaza wa kaza yukhayyalu ilaihi annahu ya'ti ahlahu wa la ya'ti. Surantawa annabi da ake wannan aikin shine yaga kaman ya kusanci iyalansa kuma bai ba. Allah ya sa mala Abu Nusayma na tare da ni. Ba wai ana surantawa annabi a rayuwarsa gaba ɗaya ma a lokacin yaga kaman yayi wani aiki bai ma. A'a, abin da ya shafi alaka ta iyalai sai yaga kaman ya kusance su alhali bai kusance su ba. Ka gane? To da wa'annan ruwayoyin guda biyu da tace yukhayyalu ilaihi annahu kana yaf'alu shay'a wa ma fa'alahu, da yukhayyalu ilaihi annahu, wato a yukhayyalu ilaihi annahu ya'ti da ahlihi wa la ya'ti, da kuma ruwaya ta biyu kana Rasulullahi suhira hatta kana yara annahu ya'ti nisaa wa la ya'tihinna. Akan an wa annabi sihiri sai ga kaman ya kusanci iyalan shi alhali bai kusance shi ba. Shine abin da ruwaya take nufi ya fa'alu shay'a wa ma fa'alahu, yaga kaman ya kusanci iyalan alhali bai kusance su ba. To mu dawo a ce an wa mutum sihiri wanda yake yana da alaka da matsala tsakaninsa da iyalansa. Shin wannan abu ne da Qur'ani ya gasgata ko ya ƙaryata? Ka koma ayar wattaba'u ma tutli shayatin ala mulki Sulaiman wa ma kafara Sulaiman walakinna shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa as-sihra wa ma unzila ala al-malakaini bi Babila Haruta wa Maruta wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula inna ma nahnu fitnatun fala takfur. Kaga fa yata'allamuna minhuma, sai suka koya daga gurin su, ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawji. Dala dama daga cikin aikin yan sihiri ba akwai ƙoƙarin raba mace da miji ba?
Akwai a ciki.
Akwai a ciki. Ba Qur'ani ba ne ya tabbatar da cewa daga cikin aikin yan sihiri akwai ƙoƙarin raba mace da wa? Da miji.
Da mijinta.
Da miji. Shi yasa kaga Allah ya ce wa ma hum bidarina bihi min ahadin illa bi iznillah. Amma in sun yi ba za su iya cutar da kowa da shi ba sai da izinin wa? Sai da izinin Allah. To abin da Qur'ani ya faɗa cewa masu sihiri daga cikin aikinsu shine sukan yi ƙoƙarin raba tsakanin mace da namiji. To wannan nau'in sihirin da Labidu bin al-A'sam yayi shine sihirin da yake da alaka da fuskar ɓangaren annabi, ya ga kaman ya ji wa ɓangaren iyalansa alhali bai je ba. Yukhayyalu annahu ya'ti nisa amma bai je ba. Bai saba da yukhayyalu ilaihi an suranta wa Annabi Musa ba yana ganin sanda da igiya a matsayin maciji. Me bambancin su?
Babu bambanci.
Ba bambanci. Sannan wannan abun shin ya shafi ɓangaren annabta ne da zai taɓa wahayin da annabi ya zo da shi daga gurin Allah?
Bai shafa ba, tunda an ce ya tsaya ne kawai iya iyali.
Ya tsaya abin da ya shafi lamarin wa? Lamarin iyali. Kuma Qur'ani ne ya nuna cewa yana yiwuwa cewa fa yata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawji. A cikin wannan hadisi, in ba mutumin da yake da zuciya mara kyau ba dangane da sunnar annabi, me aka yi a ciki na ƙasƙata annabi da kuma taɓa darajar annabi da kuma nuna cewa a ga wani abu wanda inda wannan abun matsala ne, yukhayyalu ilaihi aka faɗa min sihirihim, to yukhayyalu ilaihi annahu yaf'alu shay'a wa ma fa'alahu, me bambancin su?
Babu.
To wanda zai ƙaryata ya kamata ya fara ƙaryata Allah a Qur'ani ne kafin ya ƙaryata hadisin da ya zo cikin Bukhari. In baka iya ƙaryata Allah, to bai kamata mutum ya ƙarfin hali ba ya zo.
Ya ƙaryata hadisin Bukhari. Sannan mun faɗa mun ce wannan yana cikin abin da yayi daidai da Qur'ani, wannan yukhayyalu ilaihi, wannan ma yukhayyalu ilaihi min sihrihim annaha tas'a. Haka nan wannan ya fa'alu shay'a wa ma fa'alahu. Yadda Allah ya ce wa Annabi Musa qulna la takhaf innaka antal a'la, haka Allah ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lafiya akan wannan. Daga ƙarshe wannan shine ya zama mabuɗin da kowa ya san ba wanda zai yi musu a cikin wannan al'umma yadda harkar sihiri take ci ciki. Kusan a babin malanta, malamin da yake sihiri da gaske aka gane yana tasiri ya fi malamin da ya zauna karantar da sunnar Annabi gata a wajen waɗanda ba sa son. Ba haka abin yake ba?
Wannan haka.
To magana ta gaba da yayi shine maganar da ya faɗa, sai yake cewa Allah ya ce wallahu ya asimuka minan nasi, Allah zai kare ka daga mutane. Ita wannan ayar a Madina ta sauka, ka lura? Kuma meye ma'anan wallahu ya asimuka minan nasi, Allah zai kare ka daga mutane? Abinda ake nufi, Allah zai tsare annabi in dai shine babu ɗan adam ɗin da ya isa ya kashe annabi har sai manzon Allah ya isar da saƙon Allah. Shine ma'anan wallahu ya asimuka minan nasi ɗin. Amma ba yana nuna cewa Allah ba zai jarrabi annabi da wata jarrabawa ba. Kowa ya san waƙi'ar da ta faru a Uhudu, da yadda aka ji wa annabi ciwo, aka karya masa haƙora ruba'iyya, aka yi masa kaza, aka yi masa kaza. Wannan ya faru a Uhudu ko bai faru ba?
Ya faru.
Ya faru. To ina ma'anan wallahu ya asimuka minan nasi? Wallahu ya asimuka minan nasi ma'anarta shine Allah zai tsare ka daga mutane, daga kisa, babu wanda ya isa ya kashe manzon Allah har sai annabi ya isar da saƙon Allah. Ba wai Allah yana nufin cewa ba zai iya jarraba da annabi da wani abu mara daɗi ba ne. Me yasa idan babu jarrabawan Allah zai ce latubula wunna, wallahi sai na jarrabe ku fi amwalikum, a dukiyarku, wa anfusikum, da kuma rayukanku. Sannan wala tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum, sai kun ji maganganun banza wajen waɗanda suke kin Allah da annabi, wa min alladhina ashraku adan kasira, sannan sai kun ji maganganun banza. Idan babu cutarwa, dan mai Allah zai ce wala tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum wa min alladhina ashraku adan kasira? Yanzu dala idan ana ganin bai yiwa, an taɓa attempting na a kashe annabi a Makka ko ba a taɓa yi ba?
An taɓa yi.
Wannan dalilin yasa Allah ya ce wa idh yamkuru bika alladhina kafaru, ka tuna lokacin da kafirai suka zauna suna maka makirci, li yuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuka, ko a kama ka a daure, ko a kore ka, ko a kashe ka. An taɓa yin wannan ko ba a yi ba? To wannan abin da ya damu mutane dare da rana, ba su da wani ƙoƙari sai su ga annabi ya mutu. Shine dalilin da yasa kaga shi kuma Allah ya ce masa kai tashi ka isar da saƙo, in baka isar da saƙo ba, ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbika wa in lam taf'al fa ma ballagta risalatahu. Sai ce masa wallahu ya asimuka minan nasi, in dai kisa ne Allah madaukakin sarki zai tsare ka daga ainihin wato mutane. To kuma lokacin haka manzon Allah ya tashi ya isar da saƙon Allah, har sai da ya isar da saƙon Allah babu wanda ya iya kashe manzon Allah. Wannan yasa kaga sanda suka damu ba su da wani ƙoƙari dare da rana sai su ga annabi ya mutu. Ai shi yasa Allah ya hutar da su, yace kai ku daina damuwa, innaka mayyitun, kai zaka mutu, wa innahum mayyituna, sannan su ma za su mutu. Sannan ku sani gobe alkiyama za a zo gaban Allah subhanahu wata'ala, za ku zo za ku yi ta ainihin wato jayayya, inda Allah subhanahu wata'ala. Ai Allah sai da yace daraballahu mathalan rajulan fihi shuraka'a mutashakisuna wa rajulan salaman li rajulin hal yastawiyani mathala. Sai ce alhamdulillah bal aktharuhum la ya'lamun. Sai Allah ya ce wa annabi innaka mayyitun, zaka mutu. Saboda ba su da wani ƙoƙari dare da rana sai su ga manzon Allah ya mutu. Sai Allah ya ce in dai wannan ce damo ku, ku yi haƙuri, manzon Allah zai koma zuwa ga Allah. Amma ba ku da kuke gurin sai ya mutu, Allah ya ce wa innahum mayyituna, su ma din za su mutu. Thumma innakum yawmal qiyamati inda rabbikum takhtasimuna, sannan za ku tashi za ku zo gaban Allah, za ku tsaya, za a yi tagaddama. To wannan ƙoƙarin nasu na ba su da wani abu dare da rana, dalilin da yasa annabi ya bar Makka ya dawo Madina sai su ga sun kashe annabi. Shi yasa Allah ya ce kai bari ka ji, wallahu ya asimuka minan nas, in dai kisa ne Allah zai tsare ka daga mutane, babu wanda ya sai kashe.
Ka lura? So a cikin nan gurin, a da malaman musulunci sai da wasu mutanen banza suka shigo maganan addini, abinda bai ba wanda jel na farko da suke da kyakkyawar zuciya ba wanda ke fahimtar wannan taɓa mutuncin annabi ne. Sai da aka samu wasu mutanen banza suka zo suke ƙoƙarin ɓata addini, abinda ba na tuhuma ba sai su ɗauko shi sai su ce an taɓa mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu ƙissa guda ɗaya a cikin Alƙur'ani, cikin Suratun Naml, wannan matar da ake kiranta a wacce suke faɗa a ƙissa suke ce mata Bilqis. Kowa ya san Annabi Sulaiman ya aika mata goron gayyata ta zo ta musulunta, har ta aiko mai da kyauta. Daga ƙarshe aka sa alhuda-huda ya zo ya ɗauko gadon mulkinta da take takama da shi, ko wannan ifritun minal jinni, ko alladhi indahu ilmun minal kitabi. Kaga lokacin da ta zo wajen Annabi Sulaiman aka ce mata falamma ja'at qila a haka za a rushiki, haka gadon sarautar ki yake? Kala sai ta ce ka annahu. Allah sai ta utina al-ilma min qabliha wa kunna muslimin. Wa saddaha ma kanat ta'budu min dunillahi innaha kanat min al-qawmil kafirin, qawmin kafirin. Qila laha dukhul as-sar, aka ce ta shiga fadar mulki. Falamma ra'atu, lokacin da ta shiga fadar mulkin, hasibat khuludatan, sai ta ɗauka gurin yana da zurfi, saboda guri ne aka yi shi da gilas. In ka zo za ka ɗauka ruwa ne, amma kuma gilas ne, ga ruwa kana gani a ƙasa. Wa kashafat, sai ta yaye an saƙaiha, sai ta yaye ƙorinta. Yanzu da Allah mala Abu Nusaiba, a ce annabin Allah ya gayyaci wata mata ta zo, sannan ta zo za ta shiga gurin shi sai ta yaye ƙorinta. Dan Allah da hadisi ne yanzu ya ce ga wata mata ta shigo wajen wani annabi ta yaye ƙorinta, me kake tsammanin zai faru?
Irin dai abin da ya saba faruwa, a yi ta cece ku ce.
Ka gani? Ƙala sai ce innahu sarhun mumarradun min qawarid. To kaga nan wajen ga Qur'ani ya faɗi cewa sanda za ta shiga wajen Annabi Sulaimanu wa kashafat an saqaiha, sai ta yaye ƙorinta sanda za ta shiga gurin. Yanzu da Qur'ani ne zo da hadisi ne zo ce ga wata mata za ta shiga wajen Annabi, sai da ta yaye ƙorinta za ta shiga.
Da yanzu an juya fassarar gaskiya ana ta magana.
Da yanzu an juya me? Da yanzu an juya fassarar ana ta maganganu.
Ƙwarai da gaske.
Ka lura? So yanzu natija da muka fitar a wannan hadisin bai ƙaryata Ƙur'ani ba. Shi wancan da yake cewa ya ƙaryata Ƙur'ani jahilcinsa ne, ɗaya kenan. Abu na biyu, Bukhari bai ruwaito maganganun da sai kama da maganganun kafirai ba. Domin ayoyin da ya kawo in tattabi'una illa rajulan mashura, mun ce mashur na ismu maf'ul ne da ma'anan sahir. Kafiran Maka ba sa tuhumar annabi an masa sihiri, shi suke tuhuma da Ƙur'anin da shi a matsayin ɗan sihiri, kamar yadda Fir'auna yake tuhumar Annabi Musa a matsayin ɗan sihiri. Da haka mun ce kalmar masuran guri uku ta zo a Ƙur'ani, dukkan ta tana nufin ismul fa'il ne. Abu na huɗu, Ƙur'ani ya tabbatar da cewa an wa Annabi Musa sihiri ya kama shi kuma ya mata tasiri, Annabi Musa ya tsorata. To yadda Ƙur'ani ya tabbatar da an wa Annabi Musa sihiri bai taɓa darajar Annabi Musa ba, tare da Ƙur'ani ya tabbatar da cewa ya tsorata, kuma kowa ya san ka tsorata abin da zai saka ka cikin tsoro, saboda tsoro wani abu ne, ai shi yasa yana cikin abin da Allah ya ce sai ya jarrabe mu da shi. Wala nabal wannakum bi shay'in, sai ce min al-khawfi, zan jarrabe ku da wani abu. Kaga lokacin da ya shiga tsoron, shi ma kan tsoron wata jarrabawa ce, har sai da Allah ya ce qulna la takhaf innaka antal a'la. To in mutum ya isa ɗane shi ya fara ƙaryata Qur'ani kafin ya ƙaryata Bukhari. Abu na gaba, a cikin ayoyin Qur'ani yukhayyalu ilaihi, haka a cikin hadisi yukhayyalu ilaihi. Wancan min sihirihim, wannan yaf'alu shay'a wa ma fa'alahu. Sana abu na shida muka ce me ma'anan yaf'alu shay'a wa ma fa'alahu? Shine zai ga kaman ya je wa iyalan shi alhali bai je ba. Abu na bakwai muka ce abin da dama Qur'ani ya tabbatar da cewa ‘yan sihiri na yi shine shiga alaƙar tsakanin abin da ke tsakanin mace da namiji wajen ƙoƙarin raba su. Tunda duk lokacin da aka ce an wa namiji abin da ko kusantar iyali bai iya yi, daga ƙarshe mai zai biyo ba a aure? Ba dole sai dai rabuwa ba.
Sai dai rabuwa, ƙwarai da gaske.
Dole sai dai rabuwa. So wannan shine abin da ke cikin wannan hadisi. Saboda haka ka buɗe layi inda mai magana ya zo ya ga hadisan nan, ga ayoyin nan mun kawo.
Na'am.
Eh.
To masu bibiyan ga lambar kira nan mai 09064676262. Ga waɗanda suke bibiyan mu ta Mizani FM Hausa da suke sauraron audio, ga lambar wayan nan na saka a comment. Shine 09064676262 insha Allah. Na'am. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka da shigowa, da wa muke magana?
Yawa, kuna magana da Labahani daga Bauchi.
To Malam Labahani, da fatan ka bibiyi karatu tun daga farko.
Wallahi ban samu na bibiya tun daga farko ba, ɗan kaɗan na samu na da tsaya ƙarshen nan.
To masha Allah, akwai tambaya ne ga malam?
Ɗan tsokaci nake so na yi.
A ai kira tambaya ake so ai, ba tsokaci ba. In tsokaci ne ai karatu zaka zo kai kenan, amma tambaya ne.
Me kake so? In tsokaci zaka, in dai akan karatun ne ba fita zaka yi ba, i tsokacin ka mu. Ƙyale shi ya tsokacin Malam Abu Nusaiba.
To Malam Labahani, malam ya baka dama kai tsokacin.
To Malam Musa, wato ku dai kuna so wato a ce dai Bukhari da Muslim sun yi kuskure, kwara duk munin hadisi ku yaba wa annabi shi.
Yanzu kafin ka tafi kan Bukhari da Muslim, me muka fara, ina zuwa, ya haƙuri, me muka fara kawowa a matsayin cewa ga wani annabi an mai sihiri ya mai tasiri?
Wato akwai sihiri fa, sihiri ai kala kala ne, akwai sihiri
A'a, tsaya ka ji da Allah, ya haƙuri, kafin ka tafi can, me muka fara kawa? Shin akwai annabin da Ƙur'ani ya tabbatar da an mai sihiri, sihirin ya mai tasiri ko babu?
Ba irin sihirin da Bukhari ya kawo ba amma ai.
Wannan ko ba irin shi ba ne dai, abin da nake so ka tabbatar min, akwai annabin da an mai sihiri, Ƙur'ani ya tabbatar kuma sihirin ya yi tasiri ga annabin ko bai ba? Fakat kawai ka ban amsa.
A'a, ban san wannan annabin ba.
Baka sani ba? To tunda baka sani ba, Malam Abu sai ba sauke shi. Bai ma saurari karatu ba, ya zo zai bata mana lokaci. Sauke shi kawai.
To ai kuma mabiyin Qur'ani zalla ne, yana maganan ya san Qur'ani. Na'am. Assalamu alaikum.
Ka lura? Wannan gaddama da jayayya ya zo yi kuma bai isa ba. Ba za mu zauna mu yi karatu ba, wai sai mutum ya zo sai ya ce wai ƙarshen karatu ya datsa. Kuma wai ka zauna ka yi awa ɗaya yanzu fa muka yi kafin ka buɗe layi. Muna bayani, kawai ka zo ka datsi ƙarshen karatu, baka ji abin da na faɗa ba, ka zo kana so za ka ɓata min lokaci. Eh? Shi yasa in Ahlus sunna na so su huta wa kansu kan matsalar nan, duk wanda ke so ya ƙaryata waccan farko da Ƙur'ani zaka fara mai ilzami. Saboda ai kaga ba zai iya cewa ba in Ƙur'ani ya tabbatar da abu ƙarya ne. Ka lura? To kusan kaso 10. Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam, barka da shigowa. Da wa muke magana? Assalamu alaikum. Ina ganin ba su ma shirya wanda zai magana a cikin su. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Barka da shigowa, da wa muke magana?
Malam Abu Nusaiba, barka da warhaka. Kana magana da Abdulrahman Sani Muhammad daga Argungu.
Malam Abdulrahman Sani Muhammad, da fatan ka bibiyi karatu.
Malam Sani, muna jin ka.
Saka da alheri.
Na'am, to malam yana sauraron ka, akwai tambaya?
Malam, Ubangiji Allah ya saka da alheri.
Ina da Amma da Allah ya sa dan bani dama in dan yi tsokaci ni ma dangane da karatun da malam ya yi.
Amin, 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 amin.
To menene tambayan ka?
To bismillah.
To, tambaya ta farko shine, malam, wai dan Allah waɗannan mutanen da suke da alaka da bid'a ɗin nan suna yawan kafa mana hujja da wata magana akan cewa wai duk wani hadisi wai ana auna shi ne da hankali a gane wai ya inganta ko bai inganta ba. To shi ne naka san don Allah malam, shin wai hadisi na magana ko dai ra'ayinsu na? Saboda ni abin da yake ɗaure maka idan
To in za a auna shi.
Na'am.
Ci gaba.
Idan aka ce maganar ra'ayinsu ne malam, to ai mu ba abotar da mu da bin ra'ayinsu ba. Idan aka ce kuma hadisi shine matsayin formula da ake gane wanga hadisi ya inganta ko bai inganta ba, to shi hadisin da wacce hanya an gane shi hadisin ingantacce na? Tunda shi an matsayin formula na cewa ne a auna wani hadisi da hankali. To shi da wacce hanya an gane ya inganta har ya zama hujja akan cewa shi a hujja na a gane hadisi ya inganta ko bai inganta ba? Sannan kuma malam, hankalin kowa daban. Idan kai hadisi ya kama hankalinka, kace ya kama hankalinka, to ni inda ya kama hankali na ba kada kina sai abin da ya kama hankalinka ni ma ya kama hankali na. Dole wa'annan hanyoyin da yake nan na malamai da sun ka tabbatar na gane hadisi ya inganta ko bai inganta ba, dole suna za a bi a gane hadisi ko ya kama hankali ko bai kama hankali ba. In dai ya inganta ta hanyar malamai, mun yarda da shi ko ya yake, insha Allah. Sannan kuma malam, waɗanda hujjoji da kan warware mana wagga shubha, malam, Ubangiji Allah ya saka ma da gidan aljanna.
Amin, amin, amin.
Mugun mugun girma wanda suna yaudarar mutane da ita matuƙa da gaske. Yanzu ga ya tabbata ashe har da Annabi Musa ai mai sihiri kuma ya kama shi. To saboda haka kowane irin sihiri, sihiri da sihiri na an yi sihirin awo an yi ya kama, eh ya kama shi kenan, magana ta kare. To kenan shi ma annabi dan da ai mishi ya kama, ni an matsala ciki tun daga wani annabi Qur'ani ya tabbata. Kuma wallahi malam, maganganun nan da ka faɗi kace inda hadisi na ya taho da waɗancan maganganun nan guda biyu da kai malam, da yanzu an canza musu ma'ana, an muna nasu. Allah ta'ala ya kare mu. Sannan kuma tambaya ta biyu malam shine, wai nissa waɗanda bayan Allah gaba ɗaya ba su da aiki sai a takin ɗin Buhari da Musulun? Kuma akwai wasu maganganu waɗanda Buharin ya faɗa kamar karatun mu da zai malam. Hadisa shi ma Imam Malik ya rawaito shi cikin Muwatta. To amma babu wanda ka taɓa jin ya magana akan ga abin da Imam Malik yake cikin Muwatta wai sai dai Buhari. Duk wani munafiki algungumi in zai magana, Buhari dai Buhari, Musulun Musulun. Wai nissa haka ta faruwa? Kuma malam, akwai maganar da kai kace mu Ahlus sunna mu gode ma Allah cewa duk wani batacce Ahlus sunna yake a taki. Wannan shi ke nuna cewa Ahlus sunna suna kan gaskiya. Shi yasa duk wani batacce suke a taki. Muna godiya malam, Ubangiji Allah ya saka da alheri.
Wallahi malam Abu Nusaiba yana cikin dalilan da yasa Allah ya haskaka kirjina zuwa ga fahimtar. Saboda mu ma da ai ba akan tafarkin muke ba. So lokacin da ba ma kai, sai in ga an zo ana tattauna matsalar addini. Sai in ga wannan ɗan ɗariƙa ne, wannan ɗan shi'a ne, wannan ɗan ƙalaƙata ne. Amma idan akwai ɗan ƙala a gurin Ahlus sunna, sai in ga su duka uku akan shi za su taru. To sai na kasa gane cewa a'a, to ya aka yi mutanen da suke da ra'ayi mabambanta, idan an zo ana tattauna wata matsala ta addini, sai su zo su taru akan mutum ɗaya? So daga nan ne na fara tunanin cewa kai, ya kamata bari mu tashi mu fara bincika wasu abubuwan, bai kamata mu zauna sai abin da aka faɗa mana ba. Kuma kowa yanzu ya kalli saha da kyau ya gani suwa aka fi kai ma farmaki a saha ta da'awa, suwa aka fi kai ma farmaki. So maganar da ɗan uwa ya faɗa, ya ce wai a auna da hankali. Yanzu idan za a auna da hankali, to da hankalin wa za a auna?
Shi ne abin.
Na dai tabbatar duk yadda muke da hankali da sanin ya kamata, wallahi da annabi da sahabbai sun fi mu cikakken hankali da sanin ya kamata. To in za a auna da hankali, mu ajiye namu hankulan mu koma da awo da awan nasu. Ɗaya kenan. Abu na biyu, yanzu gane kuɗin jabu da kuɗi mai kyau. Da Allah, wata ƙa'ida aka ajiye ta ilimi da in ka kalli kuɗi kana iya gane cewa wannan kuɗin mai kyau ne ko jabu ne, ko da hankali ake gane kuɗin jabu da mai kyau?
Na'am.
Ba wanda zai ce maka kawai da ya ga kuɗi an buga su ko sababbi ne. A'a, akwai wata ƙa'ida da aka ajiye ta ilimi wacce wannan ƙa'idar ita ake kalla da kallon kuɗi a gane wannan kuɗin mai kyau ne ko fake money ne.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Da a ce da hankali ake aunawa a gane wannan kuɗin mai kyau ne ko mara kyau ne. Wani in ka bashi kuɗi, kuɗin ko yana da kyau zai ce bai da kyau, dan shi a hankalin shi ina ma yake da mizanin da zai gane cewa wannan daidai ne ko ba daidai ba ne. Ok, mutane a gurin auna kuɗi ba su ce a auna da hankali ba. Da an baka kuɗi, akwai ka'idar da aka ajiye ta ilimi da ake gane kuɗin jabu da ita da kuɗin da ba na jabu ba. Sai hadisin Annabi mutane suka raina, shine kawai sai a ce wai kawai a auna a hankalinka. Jiya mun yi magana mun ce da addini da hankali za a auna, da idan an zo masallaci watakila adadin mutanen da suka zo masallacin adadin sallar da za a yi. Dan abin da kai kake ganin ya dace shine abin da wani bai dace ba. Sannan idan an auna a hankali, a hankalce, mutane da yawa ne suke ganin addinin Musulunci a nasu hankalin bai ma dace ba.
Ƙwarai da gaske.
To da hankalin wa za a aura? Shi hankali taimaka maka yake wajen fahimtar abin da Allah da Annabi suka zo da shi. Amma nassi wanda ya tabbata daga Allah ko Annabi shine asali. Shi yasa hankalin ɗan adam yana iya samun matsala. Amma idan Allah da Annabi suka yi magana ta tabbata sun yi, wannan magana ba ta samun matsala. Cikin abin da muka kawo ɗazu wajen ka gane haɗarin gabatar da hankali akan abin da ya tabbata. Yanzu da ruwa ya taso, ai Annabi Nuhu ya ce wa ɗansa, ya bunayyar kan ma'ana wala takun ma'al kafiri. Ɗana, zo ka shiga jirgin nan, kakka hallaka tare da mutane. Kaga me ya ce? Baba sa'awi ila jabalin. Kaga sanda baban ke magana Annabi Nuhu, shi yana magana ne da abin da ya tabbata. Allah ya faɗa mai cewa ba wanda zai tsira daga cikin mutanen shi. Shi yasa ya ce mai zo shiga jirgi. Shi kuma ɗan yanzu da yake cewa baba ga wani dutse can na hango zai kare ni daga ruwan nan, da me ya auna? Da hankali ya auna. Saboda shi yana ganin girman wannan dutsen, babu yadda za a yi ruwa ya iya kaiwa har ya shanye shi ta yadda zai samu matsala. Amma sanda baban yake cewa ya bunayyar kan ma'ana wala takun ma'al kafirin, shi kuma yana faɗa mai ne da maganar da Allah ya faɗa mai cewa za fa a samu matsala. Amma da ya auna da hankali ya ce ya asimuni min alma, zai tsare ni daga wannan ruwan. Kaga baban ya ce masa ai la asima al-yawma min amrillahi illa man rahim. Da ya auna da hankali ya samu matsala ko bai samu ba?
Ya samu.
To shi yasa malamai ke faɗar wata magana cewa da al'aqlu as-sahihu da an-naqlu sarihu, idan magana ta tabbata Allah da Annabi sun yi ta, kuma hankalin ɗan adam lafiyayye ne bai samu matsala ba, ba sa cin karo. In kaga an ci karo, ko ɗaya nassi bai inganta ba, ko kuma hankali ya samu matsala. Amma ma dama Allah da Annabi sun faɗi magana, magana ta tabbata ta inganta, to babu cin karo tsakanin hankali da nassi. A inda ake tsammanin an ci karo, wanne za a gabatar? Sai a gabatar da nassi, maganar Allah da Annabi da ta tabbata akan hankali, saboda hankali na samun matsala amma su ba sa samun matsala. Hankalin kowaye kuwa. Su wannan kaga yana cikin maganganun da shi wannan ɗan uwa yayi. Sannan kaga misalin da muke bayarwa yanzu, yukhayyalu yukhayyalu shine abin da ke cikin Qur'ani, shine abin da ke cikin hadisi. Kaga wani banza sa, astaghfirullah alazim, kan yi abin nan muna neman shiriya ne. Kaga ya zo yana tayyu in dan Kala Kato ne, shi ya ce bai yadda da komai ba. Kenan Qur'ani da ya faɗi cewa an wa Annabi Musa sihiri har ya ji tsoro, kenan Allah ƙazanta ya jingina wa Annabi Musa? In ko ɗan ɗariƙar Ƙadiriya ne ko ɗan Tijjaniya, ya duba littattafan malamansu, kai har littattafan Shi'a sun kawo magana cewa wannan sihirin an wa Annabi. Daga baya ne ‘yan baya daga cikin malaman Shi'a suka zo suna musa wannan matsalar. Eh? Daga baya ne ‘yan baya suka zo suna musa wannan matsalar. So in kai ɗan Ƙadiriya ne a ɗariƙa ko kai ɗan Tijjaniya ne, idan kana ganin wannan ƙazanta ce, to malaman sun kawo ta kuma sun tabbatar wa da Annabi ita. To kakka jingina ƙazanta kaɗai ga al-Imam al-Bukhari. In kuma wannan ƙazanta ne cewa an wani annabi sihiri ya kama shi, kenan Qur'ani shi ya fara tabbatar da ƙazanta ga wani annabi. Wal iyazu billahi.
Shi yasa garin ƙoƙarin da auna abu da hankali da sai an ƙaryata annabi, to na rantse maka da Allah, dama wannan ita ce natijar da za a kai Allah ma sai an ƙaryata shi.
Kwarai da gaske. Gaskiya ne shi. Na'am.
Mu je ta gaba.
Na'am, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Barka da shigowa, da muke magana?
Eh, suna na Kamaluddin Abdullahi daga Batarin jihar Katsina, Najeriya.
Malam Kamaluddin, da fatan ka bibiye karatu.
A na bibiye karatu, alhamdulillah.
To masha Allah, menene tambayar?
Wato Abin da ba tambaya ba ce, kawai dai zan yi ɗan tsokaci na ne in kuma yi godiya da kuma fatan alkhairi ga shi malam akan wannan ƙoƙari da yake. Ka san shi malam Allah ya sa yana da hangen nesa, irin waɗannan matsalolin ya ce tun da farko yake hangen su. Ina iya tunawa lokacin Abdulbar Nasir Kabara. Ka san malam yana cikin mutane na farko farko da suka hangi wannan banna, suka ta ƙoƙarin nusar da mutane. So haka shi ma wannan shi profesa na Abuja. Ka san shi ma malam ya daɗe tun wancan lokacin, kusan shekara 4 ko 5 ma, duk ma galibi ta karatuttukan malam ne muka san shi, saboda yadda malam yake nusar da mutane irin bannar da yake da sunan ilimi. Kaga irin wayannan abubuwan da yake yi, ko mu ƙananun ƙananun almajirai muna gane cewa fatar da al'umma ake. Dan me za ka riƙa cewa wai addini, wai a riƙa auna hadisan manzon Allah wai da hankali? Kullum tambayar da in aka yi wannan magana ce sai ka ce hankalin nawa, hankali nawa? Ta yaya za a auna addini da hankali bisa bibi? Yanzu ka ji irin wayannan misalai, kuma ga al'umma ta lalace. Yanzu malam Abu ne sai ba idan bacin da al'umma ta lalace, ta ina irin wayannan mutanen za su samu mabiya? A ce wai hadisin manzon Allah, wai wanda ya zo a wannan karnin, wai shi ne zai riƙa musanta abin da aka yi shekara 1400 da wani abu. Ba ka nan manzon nan ya rayu, an ruwaito abu. Sannan ka diba hidimar da mutanen nan sun fi ka imani, sun fi ka kusa da manzon Allah, su ruwaito abu shekara da shekaru ba a mutu wannan abin ba, sai yanzu wani kawai ya zo ya zanna saman kujera ya ce wai shi zai mutu wannan. Ta ina?
Gaskiya ne, muna godiya ɗan uwa.
To Ubangiji Allah ya saka da alkhairi, kuma a san man da godiya da saƙon gaisuwa ga shi malam. Allah Ubangiji ya karfafe shi, ya sa abubuwan da ake yi akan mizani. Allah Ubangiji ya tsare mamu shi.
Amin, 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 muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, barka da shigowa.
Ya dai muna lafiya da ƙoƙari.
Da wa muke magana?
Kuna magana da Muhammad Abba Umar Gaidam a nan jihar Yobe.
To masha Allah, da fatan ka bibiye karatu.
Eh, insha Allah Malam Musa Yusuf Asadu Sunna shine yake kai ba.
Na'am.
Eh, amma kuma ban samu na saurara tun da farko ba saboda ban san da zaman ba.
Na'am.
To amma dai na zo na shigo daidai lokacin da yake ba da kisar abin da ya faru a zamanin Annabi Musa tsakaninsa da masu sihirin.
Na'am.
To a daidai lokacin da na ji magana akan wani bayani da ya yi cewa an yi wa Annabi Musa sihiri, tabbas wannan na ji daga gare shi. To, sai dai kuma wannan kamar hadisin nashi ne, shi ya ruwaito wannan hadisin kuma shi ya kirkiro nashi. Amma ba a cikin Qur'anin ya gani cewa Annabi Musa an masa sihiri ba, a saharu a ayunan nasi ya ce. Sannan kuma shi Annabi Musa ba aujasa fi nafsihi khifatan Musa, wannan kuma tsakanin shi da Allah ne, dan gurin ba wanda ya san Annabi Musa ya ji tsoro, illa iyaka sai dai shi sai Allah. Hello?
Na muna tare da kai.
Yawwa, sannan kuma sai ya alakanta wannan sihiri da sihirin da aka yi wa, aka ce an yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya alakanta da shi kuma sai
Yanzu ɗan uwa, ɗan uwa,
wannan
Dan uwa, malam zai magana.
ɗan uwa, ɗan uwa,
Na'am, ina jin kamar
ɗan uwa. Maganan ayoyin da ka kawo ayoyi ne guda biyu.
Allah shiga mata malam.
Akwai a Suratul A'rafi.
Akwai falamma alqawsa a'yunan nasi wastarhabuhum wa ja'u bi sihrin azim, wanda ya nuna cewa bayan Annabi Musa ya tsorata, mutanen da ke tare da shi ma sai da suka tsorata. Dawo cikin Suratu Taha, tun da ka ce ni na faɗa ƙarya na yi, bari zan ja ayoyin sai ka fassara. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce qalu ya Musa imma an tulqiya wa imma an nakuna awwala man alqa. In ja maka ɗaya bayan ɗaya ne ka fassara. Qalu ya Musa.
Yanzu kawai bayanin da ka kawo cewa Annabi Musa ya tsoro.
Abin da yake ya haƙuri.
Ya tsoro
Ce wanda kai farko tukunna, ya haƙuri. Farko ce wanda kai na yi ƙarya ni na faɗa. Ka gane, sai ka tafi kan wancan ayan. Wata abubu, ya haƙuri mana, ya haƙuri.
Kada ka ce
Kana ji?
Ya haƙuri.
Dan uwa, Dan uwa, kana ji? Kana ji, dan uwa? Salamu alaikum.
Wanda baya ayar cewa Annabi Musa abin nan an yi wa Annabi Musa sihiri. Maganar da kai kenan kace an yi wa Annabi Musa sihiri. A'a.
To shi da ai nake so in ja maka ayoyin. Ya haƙuri. Shi yasa nake so in ja maka ayoyin sai.
Kana ji? Salamu alaikum.
Kowa ya bayyana.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Da suka tambayi cewa su ne za Shi zai fara, sai ba su umarnin cewa Da suka yi sai shi ke Su ɗin abin da suka yi na tsafin, sai Annabi Musa ya ji tsoro, amma fi nafsihi ne.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Assalamu alaikum.
Illa iyaka Allah ne kaɗai ya sani, dan a gurin bawan da ya bada shaidar cewa abin nan Annabi Musa ya ji tsoro, an ga Annabi Musa ya firgita ba, a'a. Wannan babu.
Salamu alaikum.
Wannan.
Salamu alaikum.
Na'am.
Kana ji ko?
Ina ji.
Idan kai yi jawabi haka irin haka, malam ya riga ya saurare ka. To shi ma sai ka saurara malam ya maka gamsasshen bayani akan abubuwan da kai, ba kai ta magana irin haka ba. Da fatan ka fahimta.
Eh, na fahimta. To amma shi ya gama nashi ai.
A ai bai gama ba, zai maka magana ne ka datse shi ka shigo da wannan zancen naka. Yanzu malam zai magana, sai ka saurara. Idan aka ce kai magana sai kai magana, shine za a fahimci juna. Ba yana cikin magana ka datse ka shigo da wani abu ba.
To ba damuwa. Ba damuwa.
To masha Allah. Na'am ya shi.
A'a, abin da nake cewa ni, abin da na so ko ya banni in ja ayoyin sai ya fassara wa mutane. Tunda ai da ya tashi kafa hujja ya tafi kan wancan ayan ne, wastarhabuhu waja'u bi sihirin azim. Wannan ayar da Allah ya ce, da ya ce dan Annabi Musa tsakaninsa ne da Allah. A yanzu da ni da kai mun san cewa Annabi Musa ya tsorata ko ba mu sani ba?
Allah ya ba mu wannan labarin, mun sani.
Na'am.
Yau wato shine to yadda Allah ya bada labari a Ƙur'ani mun sani, haka muka samu labarin a sunnar Annabi ga abin da ya faru. Amma mu koma kan ayar, muhallin shahid shine an saki sanda da igiyoyi. A al'adance sanda da igiya kowa ya san abu ne wanda yake normal. A saki sanda da igiya, sandar ta juya ta koma ta zama macijin da ana surantawa annabin Allah ita, har tsoro ya kama shi, tsoron da ya mata tasirin da sai da Allah ya ce ya Musa kakka tsorata innaka antal a'la. Tambayar da muke yi, menene sababin da yasa Annabi Musa ya tsorata? Haka kawai ya tsorata ko sai da aka saki sandar da igiyar ta zuya ta zama maciji sannan ya tsorata? Ko ba shi bane sababi? Idan shine sababi, wannan sihirin yayi tasiri, ya haƙuri, wannan sihirin yayi tasiri ga Annabi Musa wajen jin tsoro ko bai ba?
Eh, tabbas ya yi tasiri kuma ya ji tsoro a ransa, amma na wanda
Shi ko ma dai a ina ne da rai da jiki idan an ma mutum abu ai duka shikenan ai.
Yanzu kanka ka gaskata cewa
Saboda haka ba mu da buƙatar ka ci gaba da mana bayani. Maganan ka ce wai magana ta ce ni na faɗa, kaga yanzu ka tabbatar da cewa maganar Allah ce. To garin ƙoƙarin sai kun ƙaryata Bukhari, abinda Allah ma ya tabbata a Ƙur'ani ya yi shine da natijar da za ta kai mutane zuwa gare shi, sai an kai ga cewa Allah ma ƙarya ne. To in ba kwa iya da aka ji haƙuri, in ba kwa iya musanta cewa Malam Abu sai ba wannan ba ya zo bane yana so a ba ya zo bane yana so.
Daban ne. Kuma kai ma ka ce tun da sihirin can yayi wa Annabi Musa tasiri, to ta yaya yau ba za a yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yayi masa tasiri ba? Kai kuma ai daga cikin abin nan daraja.
Ai darajar Annabi Musa daban, darajar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi ma daban.
Amma kuma darajar su daban, amma haka Allah ya ta kamanta da'awar tsakanin Annabi Musa da shi a cikin Qur'ani gurare da yawa. Allah zai ce am turiduna an tasaya haƙuri mana. Allah zai ce am turiduna an tasalu rasul. Malam Abu ne sai ba da Allah sauke shi, ba zai bata min lokaci ba, karatu ya zo yi ba wannan. Ajiye shi da Allah, ɗauki wani.
Yana da jayayya, an ba shi dama ya magana a tsanake, amma yana
Ai dalilin da yasa kaga mun alakanta abin tare da mun san Annabi Musa ya fi Annabi Muhammad, Annabi Muhammad ya fi Annabi Musa daraja. Amma babu wani annabi cikin Qur'ani wanda Allah ke kamanta da'awarsa da da'awar Annabi Musa sama da da'awar Annabi Muhammad da Annabi Musa sama da shi. Kaga in ya ce am turiduna, yanzu so kuke an tasalu rasulakum kama su'ila Musa min qablu. Kaga sai ya ce so kuke ku dinga tambayar annabin ku kamar yadda aka tambayi Musa kafin wannan lokacin. Idan ya ce yas'aluka Ahlul kitabi an tunazzila alaihim kitaban minas sama'i, Ahlul kitabi suna tambaye ka ka saukan musu da littafi daga sama. Allah sai ya ce faqad sa'alu Musa akbara min zalika. Ai sun tambayi Annabi Musa tambayar da kai kake ganin tana da girma, sun mai tambayar da tafi wannan. Dan alakanta tambayar ta fuskar da'awa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Misali, zaka ga a cikin Qur'ani a gurare da yawa, idan Allah subhanahu wata'ala ya tashi sai ya ba da labarin Annabi Musa, sai ya ba da labarin annabi, ko ya ba da labarin annabi sannan ya ba da labarin Annabi Musa. Ayoyin da muka kawo ɗazu cewa Allah da ya ce wal qad atina Musa tis'a ayatin bayyinatin fas'al bani Isra'ila iz ja'ahum faqala lahu fir'aunu inni la'adhunnuka ya Musa masura. Qala hazwa yana gamawa cikin suratul Isra'i, da ya gama maganar Annabi Musa sai ya ce to bil haqqi anzalnahu bil haqqi nazal wa ma arsalnaka illa mubashiran wa nazira. Idan ka koma farkon suratul Isra'in a farko, ba Allah yana cewa subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjidil harami ba ila al-masjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu samiul basir zurriyata man hamalna ma'a nuhi innahu kana abdan shakura. Yana gamawa abin da Allah madaukakin sarki ya faɗa, kaga zurriyata man hamalna ma'a nuhi innahu kana abdan shakura, yana gama sai kawo kissar bani Isra'ila. Kaga da ya ce a barakna hawlahu linuriyahu min ayatina wa atina Musa alkitaba, ana gamawa sai aka kawo labarin Annabi Musa dan ka fahimci da'awar akwai alaka. A suratu Taha da Allah madaukakin sarki yake cewa ma anzalna alaikal qur'ana litashqa illa tadhkiratan liman yakhsha tanzilan. Kaga da maganar annabi ake, Taha ma anzalna alaikal qur'ana litashqa. Ba Allah yana gama ba sai ya ce wa hal ataka hadisu Musa, ko labarin Annabi Musa ya zo maka. To haka zaka gani a Qur'ani gurare da yawa, idan Allah ya kawo labarin Annabi Musa sai ya kawo maganar annabi, ko in ya kawo maganar annabi sai ya kawo maganar manzon Allah dan ya lallashe shi da wannan. Yanzu kaga da ya ce tasimim, ba ya ce tilka ayatul kitabil mubin ba, yana gamawa kaga maganar Qur'ani ake da annabi, sai ce natlu alayka min naba'i Musa wa fir'auna bil haqqi liqaumin yu'minun. Da ya gama maganar Qur'ani, wala ya'tunaka bi masalin illa ji'naka bil haqqi wa ahsana tafsira alladhina yuhsharuna ala wujuhihim ila jahannama ulaika sharrun makana wa adallu sabila. Sai ya ce wala qad atina Musa alkitaba, mun ba Annabi Musa littafi. Da wannan zaka fahimci a wannan ɓangaren abin da kenan yayi ga Annabi Musa yakan yayi ga manzon Allah, saboda da'awar ta fuskoki da dama ta yi kama. To idan baka iya ƙaryata abin da ya faru ga Annabi Musa da Qur'ani ya tabbatar, bai kamata kai jara'a ba ka zo ka ƙaryata abin da ya tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka duk wanda ya zo, in dai ka yadda an wa Annabi Musa sihiri ya tsorata, wanda kowa ya san tsorata matsala ne, in ka samu kanka cikin tsoro komai na iya faruwa da kai. Wannan dalilin yasa Allah da kansa sai da ya ce kulna, muka ce la takhaf, ka ji tsoro, innaka antal a'la, kai ne a sama, wa alqi ma fi yaminika talqafu ma sana'u inna ma sana'u kaidu sahir. Kaga abin da suka yi kaidi ne na sihiri, Allah ya faɗa da kanshi. To ta yaya za Qur'ani ya tabbatar da cewa an Annabi Musa sihiri ya mai tasiri ya tsorata, sannan wani ya zo ya ce da wannan abin? To kaga wannan ita ce natijar. Ɗauki wani mu je gaba.
Na'am, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wala abu sai baka da ƙoƙari.
Barkan ka dai, al'amura.
Ubaidullahi Buzu ne, alhamdulillah. Ubaidullahi Buzu ne daga nan jihar Katsina.
To Malam Ubaidullahi, barka da shigowa, da fatan ka bibi karatun malam.
A na bibiya sosai, Allah saka malam da alkhairi, Allah ya ƙara ilimi da yawa, kuma Allah ya bada haƙuri da yau da kullum.
Amin amin malam.
Kuma muna godiya matuƙa, a tukun kullum muna gode malaman mu suna ba mu ilimi, alhamdulillah. Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin.
Ko su malaman da suka wasu Allah saka musu da alkhairi, ko ba za mu gushe ba. Duk abin da ya tabbata a nassi kamar yadda malam ya yi bayani, Alqur'ani ne ya faɗi. To dole waƙa kasance cewa hankalinka in ka ji ya saba ma abin, to hankalin za a aje, ba a ɗauki nassin ba, hankalinka ba.
Na'am.
Kuma mutane su makan mu makan mu adalci, ko a al'ada in muna ɗauka cewa muna misalta manzo Allah sallallahu ko a ɗabi'a su da suka tashi cikin Larabawa, muna misalta kanmu, ko a ɗabi'a bai dace muna fassara ma kanmu ɗabi'an mu da al'adan mu da yaran da Larabawa ba. Bari a ce magana Allah ko magana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan ta taɓa bada misali tattaunawa akan sihirin muka yi da wani bawan Allah, sai ya danganta magana cewa ai abubuwan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka gabata Alqur'ani, abubuwan da suka faru tsakanin shi da mata. Sai da ce Allah fa yana misalta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai abubuwan da Allah yake yi gare shi dan mu mu ɗauki darasi ne fa. Yanzu bayan sihirin ai Allah ya bada maganin sihirin wanda in kai tsayuwa kan shi insha Allah Allah zai tsare ka daga sihirin. Kaga dalilin Allah ya jarabci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da wannan, sai ya zama mu darasi na a yi mana magani mu ba kan mu kariya da sihirin, ko kuma mu roki Allah ya ba mu kariya da sihirin. Kuma wannan malam Abu Nusaiba, batun sihiri kowa ya san gaskiya ne. Kuma mu da muke da alaka, musamman mu da muke makarantar allo, wallahi Alqur'ani ma ba wai ilimi na jahilci, a Alqur'ani wannan naka malamai akwai abu da suke cakuɗa su cakuɗa kuma su maka sihiri da ayoyin Qur'ani su faddala su, ana yi. Kuma wannan in hali ya bada, mu muna da ismai, muna da hatimomi da wanda zamu zo mu riƙa gwada ma duniya a ce ga yadda ake haɗawa, a ɗauki tufafinka ko a ciri gashinka kuma a yi sihirin, in Allah ya jarabce ka kuma ya kama ka. Saboda haka abin da ke da akwai, ya kamata mutane mu kasance cewa kawai mu zo mu riƙa sa molanka, abinda kawai nassan ya tabbata. Malam ya zo ya bata lokaci, ya ɗauki lokaci ya karatu, kawai kai ka zo ka ce wai da tunaninka zaka hukunta wannan ilimin. To in za mu ci gaba da hukunta magana Allah da maganar manzon Allah da maganar magabata da hankalinmu, to tsakani ga Allah ba za mu yi adalci ba, kuma za mu ji kanmu cikin halaka. Kuma ina kira dan Allah ga yan uwa, duk wanda ya kasance cewa zaka shigo in tambaya zaka tambayi malam, in baka da tambaya kai fata alheri ka sauka, kai in ma baka fata alheri dan Allah ka saurara, ba sai ka shigo ka bata mutane lokaci ba da sauransu. Kuma Allah ina kira ga malamai, mu yanzu in hali ya kama mu da muke makarantar allo, akwai abubuwan da wallahi muka hito da su, wanda in muka fito da su mutum bai isa ya musa ba, saboda mu mun karanta mun sanya ake yi, kuma za mu kawo ayar Qur'ani kaga yadda ake cakuɗa ta da wasu sunayen wasu ibilisai a yi sihirin. Kuma in mutum Allah ya jarrabe shi wallahi ya kama shi. Kuma in ba Allah ya ka ba, yanzu ana iya maka sihiri a sa maka ciwo cikin jikinka, wallahi duk likitan duniya, duk suka da duniya, wallahi ba ta gane maganin, ba ta gane ciwon. Wannan mu mun san ana yi, a hada da sunanka ko tufafin jikinka ko a ciri wani abu daga jikinka ana yi. Saboda haka shi sihiri ba abu ne na musawa, abu ne wanda mu kanmu nan a al'adar mu duniyar mu ta yanzu Hausawa ana yi, ko masu yi malamai ne. Kuma waye ya sihiri a wancan lokacin? Kuma da me aka yi sihiri ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Kuma Allah bai ban maganin sihirin ba kamar yadda na faɗi ba. To saboda haka da Allah ina fatan alkhairi ga malam, ko malamai suna haƙuri da Allah su ce bar karawa. Kuma da Allah kai malam Abu Nasiba, in mutum ya shigo kamar yadda kake, in mutum ya aka gaji ayya zai, don Allah a bashi haƙuri ya sauko ba wasu dama. Ina fatan alkhairi malam Asar suna Allah kamar alkhairi, Allah ya hada ku sa ƙauna al'amari.
Amin.
Muna godiya malam.
Malam Abu ne sai inda ma a ce mutum zai yi jayayya ne da sauƙi. Amma ka Mu saurare ka.
Da sauƙi.
Kai mu mutunta ka mu saurare ka, kuma kai ka ce ba za ka saurare mu ba, ina adalci yake?
Kai ka ce ba za ka bari magana.
Abin da ya sa na karanta hadisin Bukhari saboda shi wancan Bukhari ya da. Ko ka san cewa wannan hadisi kafin Bukhari ya zo duniya al-Imam Ahmad bin Hanbal ya riga Imam Bukhari wannan hadisin? Idan ka tafi cikin Musnad na Imam Ahmad, hadisi mai lamba ta 24,300 ya rawaito shi. Mu koma yaushe aka haifi al-Imam Ahmad, yaushe aka haifi al-Imam Bukhari. An haifi Imam Ahmad hijira 164. An haifi al-Imam Bukhari 194. Tsakanin 164 zuwa 194 shekara nawa ne tsakanin?
Shekara ta nawa da shekara ta nawa?
164 aka haifi al-Imam Ahmad. An haifi Bukhari 194. 164 da tsakanin 194 tazarar shekara nawa tsakanin su?
Shekara kusan 30 da wani abu kenan.
A'a, dai tsaya a lissafa da kyau, mu tsaya mu lissafa tare da mutane. An haifi al-Imam Ahmad 164. An haifi Bukhari 194. Masu comment su rubuta mana tsakanin 164 da 194 shekara nawa ne tsakaninsu wajen haihuwa?
164 da shekara
comment da Allah su rubuta mana.
164 da kuma shekara ta nawa?
194, 194, shekara nawa ne tsakani? Muna so masu comment su taimaka mana. An haifi al-Imam Ahmad 164, an haifi Bukhari 194. Tsakanin haihuwar Bukhari da haihuwar al-Imam Ahmad shekara nawa tsakanin 164 da kuma 194? Da Allah masu comment su sa mana mu gani shekara nawa.
Shekara 30, shekara 30 ne, 30 ne.
Shekara 30. To al-Imam Bukhari tun kafin ya taso ya karatu ya san wannan hadisin, al-Imam Ahmad ya riga shi yin karatu, ya rawaito wannan hadisin, akwai a cikin Musnad na al-Imam Ahmad. To me yasa mutane ba sa komawa su kai farmaki? Shi yasa mutane saboda jahilci su gane cewa ita ruwaya ta hadisi abin da wani ya karɓo daga wani ne kake karɓowa, ba wani sabon abu kake zuwa da shi ba. Babu wani abu da Imam Bukhari ya ƙirƙira ya zo da shi da kansa ba daga malaman da suka gabace shi na hadisi ya karɓo ma. Shi laifin da fa kawai ya yi fa, ya tattara abin da yake ganin ya inganta a gurinsa ne, ya tara su a littafi ɗaya, ya sa musu wannan sunan. Kuma abun baƙin ciki ma wasu ko sunan ba su sani ba. Da Allah mutane, mun ce mutane a sa mana, ban sani ba ko an sa. Kaga shekara 30. To kaga tsakanin su kafin Bukhari shekara 30 al-Imam Ahmad. To tun kafin Imam Bukhari ya zo duniya, Imam Ahmad ya ruwaito wannan hadisin, akwai shi a cikin Musnad ɗin shi. Amma me yasa waɗannan mutanen idan sun tashi kai farmaki suka zo suka takaita sai sun rusa Bukhari, sai sun rusa Muslim? Me yasa? Eh, Allah ya sa mu dace, mu je ta gaba.
Assalamu alaikum. Barka dai, da wa muke magana?
Da Lawan Ahmad.
To Malam Ahmad, da fatan ka bibiye karatu.
Ina yi malam fata da kai tare da kai mana abun kai.
To muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Akwai tambaya ne?
To ina amsawa.
Ƙarin bayani shi ne, sun misali to yan ba hadisi ko yan ba yarda da hadisi ba, shi ne duk wani fa mutum da ya rayu, in dai mutum ne haka ko ma waye ya rayu, wata ran sai kaga an ce Allah sarki, wani lokaci kaza yake kaza, wani lokaci kaza yake kaza, ko shi mutuntuka yakan yi cewa wani lokaci kaza yake kaza, wani lokaci kaza yake kaza, kuma ko shi ya rasu almajiran sai ce Allah sarki, malam wasu lokaci yake kaza. To shi yanzu mamman Allah kenan ba a fadda yake har ya tafi mafi neman mutane.
Na'am.
Kaga ai ba zai yiwu ba. Babu abin da manzo Allah yake to kuma in sun ce sun yadda wani hadisi ba su yadda da wani, ya su karantar da wanda suka yarda da shi.
To masha Allah, Malam Saudiya, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Yanzu kaga kuma cikin abin da za mu fa dinga yi, Malam Abu Nusaiba, idan an kawo hadisi, in mun zo za mu yi tahalilin shi, za mu koma, ba za ma mu kawo a Bukhari ba ko Muslim, za mu koma kan wani malami da ya riga Bukhari ruwaito hadisin, sai mu ɗauko hadisin da ya zo cikin littafin shi, sai mu zo mu yi magana akan shi, don a gane cewa ba wai Bukhari ba ne ya fara ruwaito hadisin da duk duniya ba wanda ya fara ruwaitowa. Yanzu kaga in ba yanzu da muke magana ba, wani bai san cewa ba kafin Bukhari ya zo duniya ya yi karatu, al-Imam Ahmad ya riga shi ruwaito hadisin nan da wajen shekara 30 kafin ma Bukharin ya zo duniya. So dukkan waɗanda kaga sun damu da magana akan Bukhari da Muslim kullum, to wannan ajanda ce ta makiya Allah, ba su da wani abu da ya dame su sai sun ga cewa sunnar Annabi an ruguza ta, ita ce babbar damuwar su kawai. Amma yanzu kaga taba ganin an ɗauko musu na Imam Ahmad an kai mai farmaki, an ce saboda ya rawaito wannan hadisin ana zargin Imam Ahmad ya wa Annabi batanci? Amma me yasa suke koma kan Bukhari bayan Bukhari ga Da sun riga shi ruwaitowa, kamar yadda hadisin Ummu Haram jiya muka kawo, muka ce Maliku ya riga Bukhari ruwaitowa. Me yasa ake kaiwa Bukhari farmaki, ba a kaiwa Maliku farmaki? Me yasa?
Ya shak, abin da na fahimta shine kamar waɗannan masu ɗauko shubuhohin ba fa shubuha bace wadda su suke gano ta da kansu, shubuha ce wacce makiya Allah suka rubuta a littattafai, suka saka a intanet, suka ajiye, wanda su kuma mafi sauƙi kawai da sun tashi suka je suka duba, sai su je su ɗauko mafi akasarin maganganun waɗanda suke magana a ƙoƙarin su na rusa Imam Bukhari. To mafi akasari irin haka ne sai a ga sun taƙaita a iyakan shi. Da a ce su ne suke da ilimin da suke bincike su gano kaza ɗin ba daidai ba, za su faɗaɗa har kan wancan ɗin da ake magana. Amma da yake ilimin ba su da shi, kawai an rubuta ne suke ɗaukowa su faɗa mutane. Shi ne kawai. Wa alaikum salam, barka da shigowa.
Malam Abu Nusaiba, barka da aiki.
Barka dai, da wa muke magana?
Kana magana da Jibril Abdullahi daga Jos.
To Malam Jibril, da fatan ka bibiye karatu na malam.
Ina da mika saƙon gaisuwa ga malam, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Allah ya ƙara mai ƙarfin gwiwa kan wannan aiki da yake yi. Allah ya saka da alkhairi.
Amin. To muna godiya ɗan uwa, Allah ya saka maka da alkhairi.
Da Malam Jibrin muna godiya, Allah saka da alheri. So kuma insha Allah Malam Abu Nusaiba, cikin abin da za mu, in dai hadisi ne aka kawo, ba za mu dinga kawo na Bukhari ko Muslim ba, sai mun tafi kan malaman da suka ruwaito kafin Bukhari da Muslim, sai a yi muƙarana dan a gane waɗannan maƙiya Allah ɗin sun yi yadda ka faɗa shubuhohi ne, kuma kamar yadda Musa Aswini ya faɗa, shubuha ce kwata-kwata ko shekara 500 ba ta kai ba a duniya. Wasu Yahudawa suke ƙirƙira, sai wani musulmi ya je ya binciko, sai ya zo ya taya su talla wajen rubuta addini. Shine fa abin da ake yi fa. Ka lura? So shine abin da ake yi. So saboda haka yanzu mu je ta gaba mu ji.
Na'am. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, barka da shigowa.
Barka dai.
Na'am, da wa muke magana?
Kan fa magana da Bello Rabiu Argungu.
To Malam Bello Rabiu, ka bibiye karatu.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, nace da fatan ka bibiye karatu. Assalamu alaikum, kana tare da mu?
Eh, lalle malam Abu Nusaiba, na rubuta karatun ji akwai da samu da cika na. Hello?
Na'am, na'am, da fatan ka bibiye karatu da malam ya gabatar. Na'am.
Eh, na bibiye karatu na jiya, amma na gaskiya ko na bibiya an yi nisa, ban iso sauraron abin da kai ƙarshe ba takwan.
To muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Dama na ɗauka ka bibiya ne, inda kuyi tambaya sai kai akan karatun da muka gabatar a yau.
Wallahi malam Abu Nusaiba bi, amma dai don Allah ina gaida malam Asadus Sunnah sosai, kuma ina mai jaje da rasuwar mahaifiyar ta rasu, Allah yi madara, Allah sa ta huta.
Amin amin. Malam yana
Amin, na gode dan uwa, Allah ya saka da alheri dan uwa.
Amin amin.
Wallahi malam mun da sai muna karatu kuma muna ji abubuwan da faruwa sosai da sosai.
Masha Allah.
To muna godiya dan uwa, Allah ya saka da alheri.
Muna godiya malam, Allah ya saka da alheri. Network ɗin kamar Na'am, assalamu alaikum. Wa alaikum salam, barka da shigowa.
Ya barka ne, an lafiya.
Lafiya ƙalau, da wa muke magana?
Muhammad Ibrahim daga nan garin Kaduna.
Malam Muhammad, da fatan ka bibiye karatu.
Alhamdulillah.
Masha Allah, akwai tambaya ne?
Yawa, ina da tambaya ne akan an ce lokacin da sihiri yake kama annabawa, lokacin an ce ba a saukar da suratul Fatiha ba ne da wannan wani addu'o'in dai kariya haka. Hello?
Na, muna tare da kai.
Eh, to shine nake so ni abin ƙarin bayani akai.
Tambayan ka bai dan fito fili na fahimta me kake nufi kai tsaye ba.
Wani kaman an ce lokacin da irin sihiri yake kama annabawa, da aka musu annabi sihiri, lokacin ba a saukar da suratul Falaq da Nasi da wannan ba, ayatul kursi, addu'o'in kariya ne.
Shine tambayan?
Eh.
To bari malam zai ansa maka insha Allah. To muna godiya, Allah ya saka. Wa alaikum salam.
Barka malam, ina gajiya?
Lafiya ƙalau, kamar malam ya ɗan shiga. Malam, kamar ka sa mutu ina tunanin ko?
An gani?
A ba da kai nake ba.
Ah, okay.
Wancan dan uwa da ya tambaya yanzu, tambayan me yayi?
Tambaya
Lokacin ina dan amsa wata waya ne, naji kaman yayi magana falaki.
Eh, ya ce wai lokacin da aka yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam sihiri ba a saukar da ayatul kursiyu, falaki da nasi ba, menene gaskiyar magana akan?
A'a, ba gaskiya bane. Ai dalilin saukan falaki da nasu kenan, kulli 11 aka yi. Aka saukar da falaki da nasu da qul huwallahu dan karanta kowane kulli ɗaya warware. Shi yasa ai zaka ga an yadda cewa babu ayoyin da suke da tasiri wajen tsari da warware sihiri sama da falaki da nasi idan an haɗa da ainihin wato a ayatul kursi. So a je a duba, in mutum ɗan ɗariƙa ne ya duba filiya da tafsir, in kai ɗan Ƙadiriya ne je ka duba Diya'u na Sha Abdullahi Gwandu, sun kawo wannan matsala, ba wani wanda ya inkarin ta a cikin su. So in kana ganin na ƙasa darajar annabi ne haka, to duk sa su ciki sun shiga. Maganar da naga wani ya rubuta a comment yanzu yana cewa wai Malam Bakar Gumi ya ce wa duk wanda ya ce an wa annabi sihiri a kashe shi. Wannan maganar ta malam, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, ba daidai bane. Kuskure malam yi. Allah ya gafarta masa, saboda malaman da suka fi malam imani da mutunci da tsayuwa akan sunna sun tabbatar da wannan abin. A wannan babun muka ce da ana yin taƙalilanci ne ba hujja ake duba ba. Idan Shehu Ibrahim ya siye magana, Malam Bakar Gumi ya magana, magana wa za mu goya ba baya? Kaga ta Malam Bakar Gumi asali. So amma kasancewan ahalas sunna ba a gina su akan taƙalidi ba, akan dalili aka gina su. A wannan da Shehu Ibrahim ya zo tafsirin sai ya tabbatar da abin da ya tabbata cikin littattafan sunna, muna goyon bayan shi a wannan babin, ba kuma goyon bayan ya suke ba, dalili muke goya ma baya. Yanzu da Imam Bukhari ya rawaito, gashi mun ci al-Imam Ahmad ya rawaito, shikenan sai a ce to a kashe al-Imam Ahmad, a kashe al-Imam Bukhari da sauran malamai, ko sun tafi sun bar duniya da hukuncin kisa a kansu. Eh?
Na'am.
Ka fahimce ni?
Na fahimta sosai.
Sun tafi sun bar duniya da hukuncin kisa a kansu. So wannan maganan mu dalili muke bi, ba mutane muke ainihin wato bi ba. Saboda haka wannan maganar da malam ya faɗa, in ya ce a kashe wanda ya ce a annabi sihiri, to malamai da yawa fa sun tafi lahira. Sannan gashi mun faɗa, Qur'ani ya faɗa, ba kuma wanda ya sai Musa, har malam bai taɓa musun cewa ba a wa Annabi Musa sihiri ba, ya rubuta a cikin tafsiri. Saboda matsala ce da ba za ta inkarantu ba. To dalilin mu na yadda cewa Annabi Musa sihiri amma ya tsorata shine dalilin mu na an wa annabi ya mai tasiri. Kala shikenan kawai. In za ka ƙaryata wannan, ƙaryata Qur'ani, ba za ka iya ƙaryata Qur'ani ba, to bai kamata ka ƙaryata wannan ba.
Na'am, masha Allah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barka da shigowa, da wa muke magana?
Eh, da Ibrahim ne daga Kamaru.
To Malam Ibrahim Tanko, da fatan ka bibiyi karatu.
Malam, Allah ya saka da alheri, muna bibiyan malam. Malam, ina son yin tambaya, na ga pejin ka na Facebook da WhatsApp, malam, karatu ya bar zuwa. Da dukkan girmamawa.
Peji na na Facebook da WhatsApp.
Ya aka yi ne, malam?
Peji na na Facebook da WhatsApp.
Eh, a'a, da ya sunan Facebook da Abin nan, eh, nake da Telegram.
Telegram.
Muna jiran karatu, duk karatun da kai a Facebook bai gangarowa can.
Okay, to ba komai, bari zan yi magana da waɗanda suke jibintar lamarin abin, ban san daga ina aka samu matsala ba ne.
Wallahi ya daɗe ban samun karatu sam.
To ba matsala.
To ina tambaya malam, ina tambaya su malam, ɗan uwan mu yan ɗariƙu, za mu zauna mu biya maganganun su ne ko za mu biya littafi? Don su ma malam, littafin su ma su ba su karanta ta. Da suna karanta ta malam, su ma abin da za su zo su yi mana lacca. Na malam?
Ina ji.
Yace su ma abin da yake su ma suna saɓanin littafin su, don abin da yake cikin littafin su malam, in sun zo yin lacca ba su faɗan abin da yake ciki. Surutai kawai suke wa mutane malam. Su ma littafin su kufi su karanta shi. Don abin da kake karantawa a cikin littafin su muna bibiya muna gani. To su sai su sai mana ƙarya ba shi ba ne. To ba mu gane ba, su ma littafin su a faɗi abu su ce ƙarya. A faɗi cikin Buhari su ce ƙarya. To wanne za mu bi malam? Maganan su za mu bi ne ko na littafi?
Maganan da ta tabbata a littafi a matsayin hujja wacce take tabbatacciya. Allah ya sa mu dace.
Yanzu kamar
Mu je ta gaba, Malam Abu Nusaiba.
To dan uwa muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
To yanzu Malam Abu Nusaiba, in ba masu kira, wannan matsalar ita ma case close, mun gama da ita.
Na'am.
Kuma wanda duk yake ganin ba daidai ba ne, to shike. In ya isa isasshe ne a ɓangaren da yake, yana iya kiran ya ce ga muƙabala ya taho, ya zo zai ƙaryata abin da muka faɗa a ilmanci. Ko kuwa? So za mu sake duba wata matsala a wataƙila ba gobe ba, tunda mun yi jiya mun yau, sati mai zuwa ko cikin weekend ne sai mu duba mu ga me za mu sake yi insha Allah. So in ba wani akan layi, tunda mun ɗauki awa 2 cir, muna yin addu'a mu tashi, Malam Abu Nusai, in kuma akwai kana iya ɗauka.
Ya shaka mu rufe kawai, kamar network ɗin WhatsApp ɗina ne ɗan samu matsala nake tunani.
Shikenan. To shikenan, kowa da buƙatarsa ta alkhairi Allah ya biya masa. Allah ka tabbatar da mu akan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wayanda suke da kyakkyawan ƙuduri a zuciyarsu suna so su gane addini, wasu suka ɗora su akan abin da ba daidai ba, Allah ka ɗora su ka haskaka ƙirjin su har sai sun gane abin da yake na daidai. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.